Amadu, littafi na bakwai kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Littafin Rufaidat Umar Ibrahim ta rubuto muku shi. To a littafin da ya gabata dai kun ji inda muka tsaya, na haka yanzu za mu ɗora daga wannan wuri. To da safe ko bayan na tashi na yi sallah ma, kai tsaye gado na sake faɗawa don ci gaba da bacci. Ni dai ban farka ba sai wajen 9 na safe. Na yi wanka na tsuke cikin jan riga da baƙin jeans. Sai ruwa ake kwararawa. Na buɗe windo ina kallon yadda ruwa ke sauka. A hankali na fesar da iska ina mai murmushi sanda iska ta bugo ruwa kan fuskata. Ina ma a ce a wannan yanayi ina tare da bebi na. Na limshe idanuna sannan na janyo tagar na rufe. Ina son waida irin ta garin Lagos. Su koyaushe a cikin ruwa suke. Garin yana burge ni sosai. A falo na tadda Abba da Kawu suna kallon labarai da harshen Turanci. Abba na yi wa Kawu bayanin abin da ake faɗa. Sallama ta ce ta katse su, suka amsa da duk suna duba na cike da murmushi. Na risina na gaishe su. Kawu ce, "Amadu kenan, sannu, ka sha bacci?" Na yi dariya kaɗan. Abba shi ma haƙora a bayyane ce, "Yau ai dole Amadu ya sha bacci, ya sha zirga-zirga, yaron nan ya wahalar min da ɗana." Muka yi dariya. Sallamar da aka yi ce ta sanya mu waigowa gaba ɗaya. Da sauri na miƙe na nufi ya Usman, ina riko shi ganin yadda yake ɗaga ƙafa da ƙyar. Mai gadinsa wadda yake riƙe da lema ne ya rako shi, ya juya ya kama Kawu ya miƙe. "Ya salam, kai kuwa Usman, me ya maka zafi haka? Me kai ka fitowa a ruwan nan?" Bayan ya zauna akan kujera, Abba ya dube shi jiki a sanye. Na tabbata ganin yadda raunukan nan suka mai da fatar ɗan nan nasa ne. "Haba kai kuwa, ba za ka bari ruwan ya tsagaita ba? Dubi yadda kake tafiya da ƙyar fa, ba za ka yi haƙuri har mu mu zo ba?" Ya Usman ya ɗan yi murmushi kafin ya dukar da kansa, hawaye suna zubo masa, yana rawa muryar sai ce, "Don Allah Abba, ka yi haƙuri, ina neman gafaran ku, ku yafe mini. Na san ban kyauta muku ba, na ɓata muku rai, amma insha Allahu ya zo ƙarshe. Wannan karan ba zan ƙara tsallake umarninka ba." Abba ya dafa kafaɗar ya Usman, "Ba komai, ai ya wuce. Allah ya ƙara kiyaye gaba, ya ƙara ma lafiya, ka kwantar da hankalinka." Ya shiga share hawayensa. Kawo ya ce, "Haba Usman, ai shikenan kuma, sai dai kawai ka kiyaye gaba." Abba ya dube ni, "Ahmadu, maza ga kayan kari tun je ka ci wani abin." Na miƙe na nufi tebur na haɗa komai na zauna ina kare, ina jin yadda Kawu ke yi wa ya Usman yake masa faɗa sun yadda suka yi da Alhaji Mahadi. Ya razana Usman, ya razana, ya ce, "Wallahi duk ban san Hamida na da ciki ba." Abba ya ce, "Yanzu komai dai ya wuce, sai ka yi haƙuri a yau yanzu. Don haka ka rubuta takardar sakinta na kai wa Alhaji Mahadi da hannuna. Allah ya sa ka shefi alheri." Kawu ya amsa da amin. Na lura jikin ya Usman ya mugun sanyi kuma sai ya yi mamaki, na yi mamaki a raina, to me yasa zai damu don ya bata takardar sakinta? Ina ce dai ba ƙauna yake mata ba dama can Allah da na ba na Allah da Annabi ba. Maganar ya Usman ta katse min tunani. "Abba, babu irin haƙurin da ban yi da yarinyar nan ba, kuma maganar ta gaskiya ba ta da aiki sai gaito. Ya isa da Allah, duk na ji komai, ba abin da ban ji ba. Ba ta da amfani. A gaban abbanta take nuna ita ɗin mai biyayya ne a gare ka, amma a bayan idonsa ba hakan ba ne. Sannan duk abin da take yi ba ta komai, tana taka tsantsan ne yadda ba zai ji ba. Baya sanin shige da fitanta, domin tun a gidansa ta saba a rufe abban da cewa ai tana gidan wata ƙawar mami. To Abba, a ce ai aure da haka?" Abba ya murmushi, "To kai ka jawa kanka, ai shikenan ya wuce," cewar Abba. "Komai dai bisa kaddara, Allah ya yi mana mai kyau, Allah ya yi sai an kai ga yin hakan ne. Komai dai bisa kaddara ne, don haka sai mu rungumi kaddara. Allah ya yi an kai ga yin auren yanzu, ai an gama magana ta kare. Allah ya kyauta." Muka amsa da amin. Washe gari da safe Abba ya yi sammakon kai masa takardansa zuwa gidan Alhaji Mahadi don damƙa masa takardan yarsa. Suka yi rabuwar mutunci. Da yamma jirgi muka biyo muka taho Kano, don Abba ya ce ba za su iya ƙara kwana a nan ba, don nima na fi su jin daɗi ba kaɗan kaɗan ba, domin har lokacin ƙafafuna ciwo suke yi mini saboda dogon tuƙin da ban saba ba. Ya Usman ya ce zai sa a kamin motar tawa har gida. A jirgi ma hakan na yi ta tunanin Zahara, wacce tuni ta san da dawowar mu a yau. Fata na na same ta lafiya. Bayan magariba muka iso, Malam Husaini shi ya zo ya ɗauke mu. Bayan an sauke su Abba, na ba wa Tasi'u jakata ya kai gida, ni kuma na shiga don gaisawa da su anti. Sai a lokacin ne in na ta washe haƙora take yi tana min godiya, sai ka ce ni na sanya a fidda ya Usman. Ta yi ta zuba min tambayar.
Ya suke? Na murmushi, lafiyan su lau inna, sun ce a gaishe ku. Ta yi dariya, kai madalla, Alhaji Mahadi ba shi da mutunci. Duk tsawon lokacin da Usman ya ɗauka yana masa bauta, arzikinsa na bunƙasa, a ce ƙarshe zai yi masa wannan ɗiban albarka. Me ya dan ya daki ‘'yarsa? Fetsararriya ce fa, ai ko zuwan ta nan ma haka ta yi ta mana. Wai ke Salame, me yasa baki tauna harshen ki ne? Kai Amadu, shige ka tafi. Na miƙe lokacin inna na faɗin, to Alhaji, me kuma na yi? Ai magana ce kawai ake mayarwa. Ni dai na fito na bar su ne kawai. Kai tsaye ɗakin anti amarya na nufa, sallama na buga, na ta buga amma bata amsa ba, sai su Abubakar suka san sanya kai ciki. Tana zaune hankalinta yana ga akwatin talabijin, fuskan nan nata a daure ta mautun. Daga nan ne na sha jinin jikina, na durkusa ƙasa na gaishe ta, ina kwana anti? Idan dutse yana motsi ya motsa, to ita ma anti ta amsa mini. Na kai minti 3 a nan sannan kafin na ƙarisa bakin ɗakin, har sai da na je zaure kuma sai na ji muryan Usman ƙarami a bayana, ya Ahmed. Mamaki yasa na jiyo da sauri don bai taɓa kirana da ya Ahmad ba. Ka gaida anti Zahara. Na yi murmushi na dafa kansa, za ta ji gaisuwarka insha Allah. Sai kuma bayan isha na isa gida, ina kwankwasa ƙofa ta buɗe da saurinta, na ƙarisa, ban jira komai ba na rungume ta tsam. Ta yi dariya, don Allah ni kaɗai na sake ka sake ni za ka ɓalla ni haka fa. Cikin dariyar na sassauta riƙon da na mata gare ta, don Allah ni dai ka bar ni, na yi missing ɗinka fa. Muka yi dariya sannan na sake ta ina mai zuba mata ido, ta ɗauke idanunta. Na lura kaɗan ko kaɗan ba ta jure mu haɗa ido ni da ita a yanayin nan ɗin na ɗan lokaci. Na rufe ƙofar ina riƙe da ita, na ƙarewa kwalliyanta kallo tun daga sama har ƙasa, da ɗan wani fingilin siket ne iya gwiwanta, sai wata yar t-shirt wacce ta fito da dukkanin suran jikinta. Na haɗe wani irin yawo kafin na kawar da kaina, gaba ɗaya ta canza, ta yi ƙiba kaɗan a kwana biyun da na ɗan san ban sanya ta a ido ba. Sai da na yi wanka na sallah sannan na fito falo muka ci abinci. Na same ta tana fiddo da wani irin jug da ke ɗauke da lemu daga fridge. Na ƙarisa gare ta ina murmushi, na zauna kan kujera ina mai tagumi, idanuna a kanta. Wani irin kyau ta mini yau. Ta ajiye jug ɗin nan ta soma kiciniyar zuba min abinci. Wai yaya na, me na zama kake ta kallo na ne haka? Ka fi ni sanin me kin fi ni sanin me kika yi ai bebe na. Kin tafi da ni da yawa, ko motsi idan na yi sai kin faɗo min a raina. Wallahi na yi kewarki ba kaɗan ba. Ta yi dariya sosai, fuskan nan nata sai sheƙi take yi. Ta turo min plate shaƙe da abinci, yaya na kenan. Na janyo ta na zaunar da ita bisa ƙafafuna ba yayana ba. Sanar da ni dan Allah, me bakin ki nan, me a bakin ki ke ɓoye min? Na san ke ma kin yi kewa ta ko? Ta yi shiru ta kasa magana. Hakan bai hana ni fasa abin da na soma ba. Na ɗau wani lokaci har sai da ta miƙe da sauri ta ja baya. Na ɗago idanuna waɗanda suka kaɗa suka yi ja, na zuba mata kallo na tambaya. Ta ɗauki kanta ta gyara zaman ribon ɗin kanta wadda ta tufke kitsonta. Bayan ta ƙara gyara muryarta ta ce, da Allah ka ci abinci. Na zuba mata idanu kafin na ƙara haɗiyar wani yawo da ƙyar na mai da duba na ga abincin sam. Dan ji ya fita a raina, amma saboda yunwan da ta taso min yasa ban ƙara binta kan Zahara ba, wacce ta koma cikin falo ta zauna bayan ta juya min baya. Na soma cin abincin daren mu. Mun san mun yi kewar junan mu. Kamar yadda muka saba, yau ɗin ma rako ni ta bakin ƙofa da safe. Na ta dube ni, af yaya na, ka ga na manta, ko da yake sai ka dawo dai akwai labari da zan baka. Na dube ta da sauri, ba ni yanzu mana bebe na, kada na tafi ina ta tunani. Ta yi murmushi tana mai haɗe hannuwanta a ƙirji, ta kalle ni kallon da yake kashe mini jiki har tsakiyar kaina. A'a, kai dai ka je ka dawo, Allah ya damin da kai lafiya, za ka sha labari. Na sumbaci kuncinta, shikenan bebe na, amin, sai na dawo. Ta ɗaga min hannu, na yi gaba har ƙofa ta rufe. Alhamdulillah, yadda na tafi babu fargaba akan shago na, cikin ikon Allah haka na samu komai na tafiya daidai. Tasi'u yana kula da komai yadda ya dace. Shago cikin hukuncin Allah da yana ta samun ci gaba ta ɓangaren kayayyaki, domin a yanzu kuɗin da suke cikin akawun ɗina sun haura, riban ya haura 150,000, sai godiyar Allah. Na gama duba komai muka yi lissafi, sai da aka yi azahar na ɗauki waya na lalubi lambar amini na. Ringin yayi har sai da ya tsinke bai ɗaga ba. Na yi masa uzuri akan baya kusa ko yana ofis. Bayan wasu mintoci sai gashi ya biyo bayan kirana. Bai bar ni na yi sallama bai soma da cewa, dama kana duniya, irin wannan tafiya babu sanarwa, ai hakan da kai ka kyauta. Farko ma ban yi niyyar biyo kiran naka ba Ahmad, hakan dai da kai shi yasa Matan tafiyarka ban neme ka ba. Na yi murmushi, gaskiya ne ban kyauta ba mutumina, amma da Allah ka yi mini uzuri, tafiya ce ta gaggawa bayan mun rabu da kai da na je gida ne. Na labarta masa yadda aka yi haddawa ta ce subhanallah, to Allah ya kiyaye gaba. Amin, to yaushe zaka shigo? Na numfasa, sai dai zuwa goben Allah ya kai mu. So Allah ya kai mu, gwara dai ka shigo mu yi magana, ka san fa biki ya karato, nan da sati za a yi ɗaurin aure. Na miƙe daga kishingiɗar da na haba dai. Ya dariya, wallahi ko kai, to alhamdulillah abu yayi kyau, Allah ya nuna mana. Kai ni ina na gama ko zan shigo yau ne ba magariba ba da ma sai dariya, shikenan ai ba zama, to sai ka iso, kaga kuwa shegen nan Haidar ya ce zai shigo shi ma. Na yi dariya, shikenan sai mun haɗu. Oke, daga nan muka yi sallama, na ajiye wayar ina murmushin nishaɗi, zuciyata sal, ina tunanin rahamar da ke cikin aure. Lallai na taya amini na murna ba kaɗan ba. Na limshe ido na shafi sumar kaina wacce nake sa ran ragewa nan zuwa gobe. Babu abin da ya faɗo min a rai sai tunanin abar ƙaunata Zahara. Haka yasa na ɗauki waya na tura mata text, sannan na ajiye wayar a gefe, na ci gaba da harkokin gabana. Duk yadda na so na biyo baya na biyo gumba da masi, Allah bai so ba. Wata irin gajiya ne ta zo mini ga bacci da nake jin sa, haka yasa ƙarfe 8 na dare na kulle shago. Ina nan kwance kan gado yayin da Zahara take matsa min kafafuna. Na dube ta a gaje ina mai jin daɗin hakan. Baby na ta dago ta dube ni, fuskan ta ɗauke da murmushi kamar koyaushe. Na'am. Na miƙa mata hannu ta sanya nata cikin nawa, na jawo ta gefe na cikin yanayin bacci na ce, baki sanar da ni abin da kike son labarta min ba idan na dawo. Ta yi murmushi ta langwabar da kanta, kai yaya na, bacci fa kake ji, haƙuri kawai za mu yi mu kwanta sai da safe za ka ji koma menene. In kasancewar baccin da nake ji ban motsa mata ba, na bi ta da kallo kawai sannan na kwanta. Ita ma ta miƙe ta kashe fitilu sannan ta shiga toilet. Ne dai ban ƙara jin komai ba sai sallar asuba da ta tashin. Hakan yasa na miƙe da ƙyar na nufi banɗaki. Bayan fitowa ta na yi abin da zan yi nan ɗin ma muna idarwa muka koma bacci. Shiru sai ƙaran cokali bayan mun tashi kake ji a falon. Muna karyawa, Zaharan tana haɗiye dankalin da ke bakinta ta karkato ta dube ni, yayana? Na ɗago kaina na dube ta ina amsa mata da ido. Ta yi murmushi ta sauke kanta ta ce, baka tambaye ni abin da nake son sanar maka ba. Na ɗan dafe goshi, oh sorry baby na, wallahi gaba ɗaya na manta, sanar da ni to da sauri please, menene shi? Ta ɗan gyaɗa kanta kai tana langwabar da shi tana duba na tsakar ido ta ce, Hafsat ta zo gidan nan da baka nan. Cokalin da ke hannuna na mayar na ajiye, gaba na faɗi, na sake baki ina duban ta. Shikenan abin da muke ɓoyewa ya fito fili. Sai na daure na yi gyaran murya ina murmushin yaƙe, kai haba, na lura da yadda Zahara ta ɗan canza, na tabbata kishi ne yake damunta. Ita ma dai ta daure ta ce, Allah kuwa, can gidanmu ta je nema na, shine anti ta sanar da ita na yi aure, ta sa aka rako ta nan. Dama ina ganin ta na sha jinin jikina domin na san anti ta yi hakan dan ta san Hafsat bata san waye mijina ba. Hafsat ta rungume ni tana ta murna, na ja ta har falo muka zauna gaba gaba ɗaya kamar ba ita ba, ta yi kyau abinta. Ta ce min, amma ƙawata baki kyautata mini ba, a ce kin yi aure babu gayyata babu komai, sai yanzu da na ji labari daga sama. Haka alƙawari ya ce, yayana ina faɗa maka tun daga nan na soma jin zufa. Na daure na bata amsa, ki yi haƙuri Aminiya, abin ne ya zo mini a bazata, amma ina niyyar idan an kwana biyu zan zo har gidanki na baki haƙuri. Ta yi dariya, to waye mai gidan? Na rasa mai zan ce mata, na basar ta hanyar mai kewa ina faɗi, bari ke dai na kawo miki ruwa. Na miƙe da sauri bana so ta ƙarasa ta tsayar da ni. Zahara ta kira sunana, gabana ya faɗi, dole na zo na dube ta. Tana daga zaune ta yi murmushi ta ce, dawo ki zauna. Na zauna ina hararta da wasa, to babata. Amma fa yaya na gabana sai bugawa yake. Ta yi murmushi, kada ki damu, na lura duk a ruɗe kike, wallahi na san cewa ya Ahmad kika aura, anti ta sanar da ni kafin na zo nan. Kada fa ki damu, a yanzu ina son ya Sulaiman. Kin san yau da gobe idan mutum yana kyautata maka, ko da baka san shi, to dole wata ran zaka ji kana san shi, kana ƙaunarsa. A yanzu nan da kike gani na manta da ya Ahmad, kada ki manta yanzu ina da igiyoyin aure a kaina har guda uku. Wallahi ki saki jikinki, babu laifin da kika mini, sai dai ban ji daɗin yadda kika ɓoye min ƙaunar da kike wa yayanki ba Zahara. Ke ɗin fa kika ce ke ce kika dace da shi ba ni ba. Ni Hafsat karambani ne kawai irin nawa, kin ga kuma abin da Allah ya sa ya kashe ya baki. Na yi murmushi, duk sanyin da jikina yi ne ba kaɗan ba.
Na kasa dubanta, ganin da ta bani da niyyar magana ne ta daki cinyata tana dariya. Da Allah san meye ne kam na damuwa? Wallahi babu komai a zuciyata. Ai kuwa ta tabbatar mini, dan wallahi ba mu ƙara ta da maganar ba sai labarunmu da muka yi ta yi da hirar ƙawayenmu. Hafsat har da tsohon ciki a jikinta, haihuwa ko yau ko gobe. Na ji daɗin Hafsat tana cikin kwanciyar hankali, na san cewa ba ta da damuwa yanzu, duk da cewa dama dole ne na ji sosuwar rai ko yaya ne. Na dake kawai ina dariya, na miƙe na rungumo ma matata. Madalla, to na yi miki murna da aminiyarki ta fahimce mu, to Allah ya ƙara mana ƙaunar juna, ke ma Allah ya sa ki sama mana bebi. Ta yi dariya, kai yana haba da Allah, eh mana. Na katse ta na hanyar ɗaki ina murmushi. Maza ki ƙariso domin mu samu bebi a yau ɗin nan, kuma ki zo ki min wanka. Da yamma kuwa da na dawo gidan, na zo na tadda tashin hankali, domin ko Zahara na samu zaune ta yi tagumi. Babu ma abin da ya fi bani mamaki akan yadda ƙofar falon ke buɗe, har na zagaya na zauna bata san na ina yi. Hawaye na gani na zuba, na ja ajiye hula ta gefe na kama hannunta. Me yake faruwa hakan nan bebi na? Ya aka yi kika bar ƙofa a buɗe? Wa ya zo? Ta dube ni, kukan ta ya ƙaru. Anti ce ta zo, gabana ne ya faɗi. Me ta miki? Girgiza kanta ta yana, har yanzu anti fushi take da ni. Yanzu ta zo ta fice, ta ce idan har ni ɗin ƴarta ce kuma ta cikinta ita ta haife ni, to zama lallai nan da sati na bar gidanka. Idan ba haka ba kuwa za ta mini abin da ba haka ba. Ko da ina tsoron komawa gida saboda Abba, to za ta tura ni gidan mama ta Masar, gidan su Faisal, sai a ce na gudu, dole ka ba da takarda na. Da na bijire mata shine ranta ya ɓaci har ma ta mare ni, sannan ta ƙara tabbatar mini ba na tare da albarkar ta muddin na ci gaba da zama da kai. Ta ƙara fashewa da kuka. Gaba ɗaya na gigice, raina idan ya yi dubu ya ɓaci. Wai yaushe anti za ta sauko ta bar wannan fushi? Na tausaya wa kanmu, ai kuwa ba ai a yanzu babu wanda ya sai raba ni da Zahara. Na sassauta murya, please ki yi haƙuri Zahara, ni dai fata na da Allah kada ki bar ni, mu yi haƙuri da anti, mu ci gaba da mata addu'a. Ko Abba kada mu faɗa ma wannan maganar. Insha Allah wata rana komai zai zo ƙarshe. Anti za ta fahimce mu, za ta fahimci waye Ahmadu, za ta ƙaunace ni, za ta ƙaunace ni, za ta so ni a matsayina na sirikinta, za ta yi alfahari da aurensa da ‘yarta. Wallahi bebi na, koyaushe idan na sanya goshina a ƙasa sai na roƙi Allah akan anti. Allah ya daidaita an daidaita kuke da ita da ya daidaita ki da mahaifiyarki. Hakan na yi ta rarrashinta ba kaɗan ba har dai na samu Zahara ta bar kukan nan. Daga haka na ɗauke mata hankali. Cikin dare na zuba a fuskan Zahara ido da taimakon yar ƙaramar fitilan da ke gefen gado. Tana baccinta a nitse, sai numfarfashi take yi da ƙarfi irin na wadda ya sha kuka. Na shafi gefen fuskanta wadda zanen yatsu ke kwance wajen yayi jawuru. Ina mai jin soyayyarta har cikin raina ba kaɗan kaɗan ba, ƙoƙon zuciyata ma haka. Ga wani matsanancin tausayinta da nake ji. Tunanin wannan rikicin ne da anti ta taso da shi ya hana ni sukuni. Wannan yana nunawa har yanzu hankalinta yana kan mu, bata haƙura ba. Na miƙe na nufi banɗaki na ɗauro alwala. Na jima ina kai wa Allah kukan mu kafin na samu na kwanta. Wannan kenan. Wannan kenan daga littafin Ahmadu, littafin Rufaidat Umar Ibrahim. Don haka ku kasance da ni a cikin littafin don jin yadda za ta kaya. To kuma dai kun san me zan faɗa. Shi kenan. Washe gari kuwa ba sai na faɗa muku ba. Da gudu Zahara ta faɗa kan cinyar Goggo suna dariya. Na ajiye jakar Zahara da ke hannuna a gefe. Ina duban su cikin dariya na ce, za ki ƙarisa mana ‘yar tsohuwa ko? Ta ɗaga ta tana dariya. Goggo ta ce, ja'irar yarinya. Wato kin aure mini miji kun zo za ku ƙarisa ne. Muka yi dariya gaba ɗaya. Zahara ta ce, so nake kafafun nan su daina aiki na ga da kafar da zaki tako gidan nawa. Goggo ta bani hankalinta. Goggo ta hau tauna, ja'irar yarinya kuwa. To sai na zo gidan naki. Baki ƙwace mini miji ba, ina zaune ina kallon ki ne kawai. Kai din ma da yake ja'iri ne, ja'irin kanka ne, rabon da na ganka a gidan nan sanya ka ido Amadu har na manta. Na yi murmushi ina mai zama gefen ta, muka sanya ta tsakiya ni da Zahara. Haba uwar gidana. Ina ce ranar da za mu tafi nan na shigo ta ce, ai da yake dalili ne sanya ka zo. Shi yasa tafiya da babanka, inda ba don haka ba ai da ba abin da zai kawo ka.
Zahra ta ce, ke dai wallahi yar tsohuwan nan kishin ki yayi yawa, kishi nake na kurkusan zuciyarki, shi yasa kike sanya mana ido. Goggo ta da kicinya ta, ni kuwa kallon Zahara kawai nake ina dariya. Zahara cikin dariyar nan ta miƙe, to ni dai bari na shiga gida na ga sauran uwayen nawa. Na gane ke dai baki murna da zuwa na ba, na ma fasa inin da zan yi, tare za mu juya da yayana. Goggo ta ce, to me ciki kuma idan kin juya ma sai me? Dama bana buƙatar ganin ki. Zahara ta bar ɗakin, na bita da kallo, sannan na mai da hankali na ga Goggo. Allah ya baki haƙuri yar tsohuwa ta. Wallahi lamura ne sai a hankali. Jin hakan ta kalle ni ta gefen ido, kamar ya sai a hankali, wani abu ne ya kuma faruwa ne? Ne dariya kaɗan, babu komai, alheri ce, kasuwa ce ta ɓoye ne. Goggo ta ɗan taɓe baki, Allah ya taimaka, to kai dai ka dinga kula da duk wani abin da ya kamata da yayanka, kaga irin bala'in da ya jawo kansa shi da uwar tasa. In dai ni ce Alhaji har kuɗi na sai ya biya ni. Na riƙe baki, kai Goggo, ya Usman ne ya fa? Eh to ai kwaɗayi ne irin nasa, ba shi da uwar tasa ba. Kaga yanzu ko wataƙila za su yi hankali. Manufar jiya har tsakar ɗaki na fa munafukan nan ta zo ta gaida ni, ta ji ana yamuɗeɗe da ɗanta a unguwa cewar ya ci kuɗin baban matarsa an kama shi, abu ya zame mata abin kunya a unguwa. Duk tsawon lokacin da ta ɗauka da yaron nan sai yanzu ta san ta yi hankalin zuwa ziyarta na. Lallai duniya fa kowa yana tana cike da abin mamaki, kowa fa mamaki yake. Salamai wai ta hankali, ta gode wa Allah ma da abin ya tsaya a nan. Na ji ita kuma wancan ‘yar tata, ‘yar bala'in Abida, mijin zai dawo da tsohuwar matarsa da suka rabu kafin ya aure ta. Ita kuma Kubura mijin nan nata sai wulaƙanta ta yake yi, Mariya kuma uwar miji ta sa ta a gaba. To wai duk wannan menene ya ja hakan ne? Ai dama abin da kai wa ɗan wani wallahi sai an yi wa naka. Yanzu ai ita ta soma ganewa hakan, saura wancan yar fitina. Na yi shiru ina sauraron Goggo. Allah shaida duk ban san da waɗannan maganganu ba. Rayuwa fa kenan. Na jinjina kaina na ƙara duban Goggo a mamakance, na ce, to wai me ka wannan ne inna? Me ka inna wajenki? Wai ta zo gaishe ni ne dan munafurci. Na yi dariya, haba dai Goggo, wani irin munafurci kuma ana zaune ƙalau yau? To don Allah idan banda munafurci, Salame ta saba zuwa gaishe ni ne? Tunda ta aure min ɗana ne ai take aure. Ka ji mini yaron banza. Shigowar Zahara ne ta dakatar da ni daga abin da nake shirin cewa, haka ya sa muka bar zancen. Na miƙe ina duban su, shikenan ne zan wuce, sai kuma da yamma. Ga matata nan, ki kula da ita, ki lallaɓa min ita, ki rarrashe ta matsayin ki na uwar gida, na baki amanar ta. Na cewar Goggo. To fa Goggo ta ce, to ai sai ka sanya ta a aljihu ka tafi da ita, a bar naka ka je ka kula da ita. Ni da Zahara muka yi dariya, na ce, to Allah ya huci zuciyarki. Na dubi Zahara, ni ita ma ni take duba har tsakar ido. Muka sa wa juna murmushi, muna isar wa juna saƙonni masu shiga har cikin zuci. Kafin na sanya kai zan bar ɗakin yayana, na juyo tana murmushi ta miƙo min hula wacce na sha'afa na manta da ita, na karɓa. Lallai ganin uwar gida ne ya armashi, ashe har mantuwa na kusan yi a rumfar taki. Muka yi dariya na fice, suna min addu'ar sa'a. Sai da na shige wajen su na Larai sannan kuwa na fice. Kawo ma ba su nan, an tafi neman kuɗi. Hakan samarin gidan duk sun fice, ina masu zuwa makaranta sun tafi, sai masu iyali. Haka muka kasance. Bayan sati 2 na dubi Zahra wacce ke zaune a hannun kujera tana wasa da gefen ɗan kwalinta, ta turo baki da ido wai fushi ita take a dole. Na zauna sai saitinta ina ɗaura farin agogona na hannu cikin murmushi ba tare da na ƙara dubanta ba, na ce, dama kin sa wa zuciyarki sauƙi, kin bar fushin nan bebi na. Ta ƙara muskutawa gefe ta bar inda nake, ta bar fuskanta na tana mai kukan shagwaba. To ba kai ne kake ta wani kwalliya ba, kwalliyan ma na menene, salon ma wata ta ce tana so. Na katse ta ina dariya sosai mai na miƙe na ja ta na haɗa ta jikina. Bayan na haɗa ta da jikina na ɗora hannu na bayanta alamar rarrashi. Bebi na kenan, kin fiye kishi da yawa, wai kin manta da cewa ɗaurin aure ne ba wani shagali ba ne da zan haɗu da ƙanwarki? Ai sai ta sanya kuka kuma tana mai cewa miƙewa tsaye, eh dama ai haka zaka ce, wato ƙanwata ma ko, ai dole ne ku shiga gidan su Jamila. Ni dai kada ka ƙara kula ni, ka tafi kawai.
hanyar ɗaki ina kiranta bata waigo ba, wayata ta soma ringin daidai lokacin ne da nake shirin mara mata baya. Na duba na gani angon ne da kansa ke kirana. Na ɗauka, hulata da ke ajiye na ɗauka ita ma. Ina duban hanyar ɗaki ko Zahara za ta fito, amma ina, gashi kuma ina neman makara. Zuciyata babu daɗi, na fice da sauri. Sai da na shiga mota na biyu bayan kiran wadda lokacin har ya yanke. Yana ɗagawa kafin na kai ga soma magana ya ce, "Kai ba a komai sai ka ɓata lokaci, da Allah ka taho a gida, ka taho nan gidan, yanzu muke shirin fita fa." Na yi murmushi, "Ka yi haƙuri ango, gani nan a hanya." Ban fi minti 5 ba na isa gidan, ƙofar cike take makil da ‘yan uwa da abokan arziki. Bayan na gaisa da su ne na wuce wurin ango Badamasi inda yake tsaye. Kana ganin su kasan sun ci sunan su, wato ‘ya'yan hutu, domin kowannen su yayi shiga wacce babu raini. To ni ɗin ma ba a baya ba. Muka gaggaisa, Hayatu ya soma cewa, "Kai Ahmad, kamar kai in ne angon, kana ta wani irin ƙyalli da kyau har da sheƙi haka, lallai ka haɗu fa." Na harare shi a wasance, "Kai dai wallahi baka rabuwa da zolaya, yanzu dai a fakaice dai ka zage ni ne." Muka yi dariya. Ba da masu ya ce, "Kai dai a komai sai ka makara ka shanya mutane, auren nan fa ko da naka ne sai haka." Na yi dariya, "To ka san abu ne mai iyali, abu ga mai iyali sai a hankali." Sai da na samu na lallaɓa ta da ƙyar aka yi dariya dukan mu. Haidar ya ce, "Daɗin abin da kowa da nasa iyalin." Na ce, "A'a, ban yarda ba." Allah sarki, ni ma fa ban yarda ba. Hakan yasa na tuna da littafin mu na littafin Ban Yarda Ba, littafin da kuka daɗe kuna jira kuna tsumayensa, littafin da ya samu aiki mai kyau, nagartaccen aiki, ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar tamu, wato Ruqayyat Ibrahim Gawata, Gawata Maman Shamsuddin. Allah sarki. Kada fa ku manta, kamar yadda dai muka yi muku alkawari, littafin Ban Yarda Ba zai fita. To kuma Allah ya kawo mu lokacin. Don haka nake sanar da ku cewa to a halin yanzu dai cikin iko da kuma taimako na Ubangiji mun samu mun kammala muku littafin Ban Yarda Ba. Don haka nake sanar da ku cewa littafin Ban Yarda Ba ya fita, yana nan, za ku same shi ku sha labari. Labari ne da yake ƙunshe da abubuwa da dama, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Kai, labarin Ban Yarda Ba, ba abin da bai kunsa ba. Marubuciyar ta tsaya ta zuba basira da hikima a cikin rubutun, ta rubuto muku shi saboda yanayin rayuwa. Don haka Ban Yarda Ba ya fita, za ku iya samun shi wuri mafi kusa gare ku. Gare ku mutan jihar Taraba, cikin garin Jalingo. Labarin ku na Ban Yarda Ba za ku iya samun su a ko'ina kuke a cikin garin Jalingo, wuri mafi kusa da ku, shago mafi kusa. In dai kuna cikin garin Jalingo, na san ba za ku gaza sanin layin Ɗan Dauda ba. Idan ko kuka je haka, to a layin Ɗan Dauda za ku ƙarisa shagon Alhaji Haka Haka. Duk abin da kuke buƙata za ku samu, kaya mai inganci, kaya mai kyau, CD mai kyau, komai zai fita muku tartar, magana babu wani abin da ba haka ba. Duk abin da mutum ke buƙata zai samu. Haka zalika littafin Ban Yarda Ba za ku same shi kai tsaye. Kai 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 kai, karka cika surutu da yawa. A wannan ranar da aka ɗaura auren Badamasi da Jamila. Idan ba ku manta ba, dama muna nan a cikin littafin Ahmadu ne, to don haka mu je zuwa domin jin ci gaban yadda labarin zai kasance. Don haka game da sauran bayani na littafin Ban Yarda Ba, za ku ji sauran bayanin yadda za ku samu. Haka kuma sauran jama'ar da ba ku ji na kira ku ba, ku yi haƙuri, za ku ji bayanin komai a ƙarshen littafin Ahmadu. Ko ina zan yi muku bayanin inda za ku samu littafin Ban Yarda Ba ya fita gare ku. Amma yanzu dai amin uzuri na ƙarisa labarin Ahmadu tukunna.
Gaba ɗaya hankalina ya koma gida kan Zahara, hakan ya sa ko da aka shiga gidan su Jamila don gaisuwa, na samu waje ɗaya na keɓe, na ciro wayata na yi ta kiranta, sai dai haka ya gama ringin bata ɗaga ba. Hankalina ya tashi ya koma gida, na soma tunanin ko ba kalau ba, domin duk rikicin da za mu yi da Zahara, saɓanin da bai taka kara karya ba, ba ta ƙin ɗaga wayata. Haka ya sa ban bayan fitowar mu ne na bi da masu zan je gida na dawo. Zahara na yi ta kiranta ta ki ɗauka. Na tabbata akwai dalili, ba haka kawai ba, don Allah ku yi min uzuri. Nan zai na ganta ba da masu ya ce, "Kai Ahmad, mu za mu tafi walima." Na yi murmushi, "Yanzu zan dawo, don Allah zan same ku a gidan." Ban jira cewarsa ba, na zuya da sauri na nufi motata. Ikon Allah ne ya kai ni gida, hankali na baya tare da ni. Da na shiga babu kowa a falon, haka yasa na so mu kwala mata kira. Na nufi ɗakin nan, ita ma nan ma bata nan. Na juya na koma ɗakina, amma babu dalilin ta ban ganta ba. Ina shirin fitowa kenan na hangi zaninta yashi a ƙofar banɗaki. Hakan yasa na saurin komawa na shiga banɗaki. Kwance na ganta cikin amai, ta yi amai har ta galabaita, tana kwance tana numfashi da ƙyar. Na samu na tsuro ta. "Subhanallah, baby na, me ya same ki?" Ta kwantar da kanta kan ƙirjina, cikin raunanniyar murya ta ce, "Yaya na, zan mutu, amai nake ji, gashi babu sauran abin amayarwa a cikina." Na taimaka mata na wanke wannan wajen da ta ɓata ta, sannan na rufa mata tawul muka fito falo. Sai da na ɗauko mata wasu kaya na taimaka mata na sa mata, na kwaɓe rigar jikinta da hula, na kwaɓe na nema na ajiye agogo gefe, na soma aikin gyaran banɗaki. Bayan na ƙare nema na canza kayana, na ɗauko mota na sa mata hijabi, na riƙe hannunta na miƙar, "Tashi mu je asibiti, baby na." Babu dogon layi kasancewar private hospital ne, sannan cikin sa'a mutane ba su cika ba, don mutum uku ne a gabanmu. Na zaunar da ita na dube, "Bari na buɗe mana fayil ko." Ta gyaɗa kanta. Na wuce ina mai cike da tausayin Zahara, sai na tuno yadda muka rabu da ita. Yanzu inda mutuwa ne lokacin, sai dai kawai ta tafi tana fushi da ni. Jiki a sanye na koma na zauna. Bayan an kai fayil ɗin nan ɗakin doctor, zamana ba da jimawa ba akan layi ya zo kanmu. Bayan doctor nan ta ji matsalarta, ta janyo wata 'yar takarda ta hau rubutu, sannan ta miƙo min, "Ku je lab a duba fitsarinta." Ok, na taimaka mata ta miƙe muka fita. Mintuna 10 suka kwashe a nan ne kafin mu amshi result. Bayan likita ta duba ta, ta yi mana rubutu cikin fayil, sannan ta rufe, tana miƙo mini takarda, fiskan ta ɗauke da murmushi, "Congratulations, your wife is pregnant." Haba, ai kamar an mini albishir da gidan aljanna. Hankali na yana ga Zahara. Ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Na tsinci doctor na ƙarashe bayaninta, 3 months. Har allura aka yi mata saboda aman da ta kwarara. Muna shigowa mota na jawo ta jikina sosai, ina jawo ta na rungume ta. "Kin gaya mini ki gama yi mini komai, baby na, kin gama min komai. Allah ya ƙara muku lafiya, ya sauke ki lafiya." Cikin kasalar jiki ta ture ni. "Ni dai ka rabu da ni, ai ka manta ba mu yi faɗa ba, mun yi faɗa ba ne, ka manta ne?" Na riƙe haɓarta ina murmushi. "A'a baby na, ai ni tuntuni mun shirya, ki yi haƙuri da Allah, ba zan sake ba, kin ji baby na, maman baby?" Muka yi dariya, ta ƙara shagwaba fiska. "Ni dai wallahi yaya na, yunwa nake ji sosai." Na dube ta ina ɗora hannu kan cikin. "Ai dole ne a nema miki abin da zaki ci ke da bebin nan. Faɗa min wani restaurant kike sha'awa?" Ta ƙara sanya kukan shagwaba, sai kuma ta yi ‘yar dariya ta girgiza kanta kafin ta ɗan gyara zamanta ta jingina da kujera tana mai limshe idanunta. "Ni dai mu koma gida kawai, amma ya kasance tuwo miyar kuka ne." Haka na fashe da dariya. A lokacin da na kai motar an gama, wannan mai sauƙi ne a ranke ya daɗe. Mun soma tafiya wayata ta yi ƙara, na ɗaga na ga sunan Badamasi, na tuno ashe fa yau ɗaurin aurensa ne. Awa da mintuna da suka wuce muna tare. Na danna na kara a kunne, ainan ya hau ni da faɗa. Na bashi haƙuri, na sanar da shi rashin lafiyar Zahra da kuma ƙaruwar da ta samu. Shi ma nan ya hau faɗin, "Asha, to Allah ya ƙara sauƙi, ya sauke, Allah kuma ya sauke ta lafiya." Ya taya ni murna, na yi murmushi, "Amin, za ta ji. Na gode, sai mun haɗu an jima." Ok, na ajiye ina duban ta daidai lokacin da traffic light ya sauka kan danja. "Kin ga fa na mance da Badamasi, sai da ya bugo na tuna, miss call ɗinsa har 10." Ta yi murmushi kaɗan, bata ce komai ba har ya sauka kan kore na ja mota. Bayan mun tsaya a wani restaurant da ke kan hanya ne na yaƙa, sai na saya mata tuwo da miya, na kora mata har da romon hanta, sannan muka nufi zuwa gida. A ranar da ini ne ina kula da Zahara, sai da na ga ta samu nutsuwa ta warware sannan na fito domin leƙa Dina.
Na Badamasi da za a yi, bayan na tabbatar wa Zahara ba zan wuce awa 1 ba. Hakan kuwa duk yanda su Haidar suka so na tsaya har a kammala, hakan bai samu ba. Badamasi kuwa kasancewar ya san uzuri ne sa bai damu ba. Na baro wajen dinan nan wanda su a lokacin nema kamar suka fara. Haba haba yayana, dan Allah ka bar ni na je mana yanzu, idan ban je ba wallahi Jamila ba za ta ji daɗi ba. Na ƙara gyara zama, na juya mata baya cikin bacci na ce, babu inda za ki je, ba kya jin daɗi, amma don son yawo kin ce za ki je saboda ki wahalar min da jiki da bebe na. Ta faɗo kaina tana kuka tana shagwaba, don Allah yayana kada mu yi haka da kai, wallahi babu daɗi. Na jiyo sosai domin kuwa jin ta ne a jikina shi ya farkar da ni. Na dube ta da jajayen idanuna irin wadda ya sha bacci. Ta ɗaure tana ɗaure da tawul, ruwa yana zuba daga gashin kanta. Na kalli fuskanta wacce ke ta sheƙi, ta yi bulbul gwanin ban sha'awa. Sai kuma na kai duba na ga ƙaramin bakin Zahara wacce ta ƙara tsuke shi, ita wai a dole fushi take yi, idanunta farare kal. Sai ta bani dariya wanda suka yi raurau tana shirin kuka. Cikin murmushi na sanya hannu na fisgo ta dukanta, na jawo ta na mata raɗa a kunnenta. Ta gyara matsowa ta daɗa rungume ni da ihun murna, wallahi na yarda in har zan je. Muka yi dariya. Na dube ta ina shirin ta da mota. Na gama haɗuwa cikin wata dakakkiyar shadda ruwan hoda, tana kitsiniyar zura wayarta jaka. Ta ɗago ta dube ni, ya dai? Na jingina kaina da kujera. Anya ko bebi na akwai fitar nan kuwa? Kin ga yadda kika haɗu kuwa? Kada fa ki je a yi ta kalla min ke. Ta yi nare nare da ido. Kai haba dan Allah yayana, ka ga fa na yi lulluɓi har kaina. Na ɗan taɓe baki kaɗan lokacin da na tashi motar. Fuskan taki fa, ni dai please ki kula min da kanki. Ta yi murmushi, insha Allahu my dear. Na harare ta, ita ma ta sanya dariya, murmushi kawai ta yi. Dan kina son fita shine yau har da wani canza min suna? A'a wallahi my dear. Na ƙara murmusa, na ja muka bar kofan gidan. Cikin ikon Allah muka isa, an gama biki lafiya. Ba da masu ya tare a can unguwar Rijiyar Zaki, Rijiyar Zaki ko Rijiyar Zaki, oho dai ku yan Kano gare ku. Ko da na dawo kuma tuni Zahara ta yi bacci, sai kuma ajiyar zuciya take na gajiya. Na shafi gefen fuskanta, a firgice ta tashi zaune. Na riƙe ta, ta hau mutsutsuka ido. Yayana ka dawo? Na yi murmushi, na da baby na, bacci ne? Ta ja ƙaramin tsaki, wallahi kuwa kaga daga idar da sallah bacci ya kwashe ni ana, ashe ƙofar ma a buɗe take. Na yi murmushi, Allah sarki baby na, gajiya ne kawai ta kwashe ki, to tashi ki shiga ɗaki. Na taimaka mata ta miƙe muka shige ɗakin. Bayan na kwantar da ita nima na soma cire kaya don watsa ruwa. Yayana ko na taimaka maka ne? Na juyo da sauri. No wallahi ki kwanciyar ki baby na, kada ki je, ba ki jin daɗi ne, ba gashi ba, ki huta please, kwanta kawai. Ta ƙara gyara kwanciyar ta. Bayan na fito ne ga mamaki na sai na same ta idan ta biyu tana duban sama. Na ƙariso na zauna kusa da ita game da riƙo hannunta ina murzawa. Haka yasa ta juyo ta dube ni, sannan ta wayance, yaya na ka fito? Cikin rashin fahimta na dube ta, baby na kenan, tunanin me kike haka? Ki sanar da ni ko ma menene, ni ne fa naki, ba ki da wani abokin shawara face ni, please and please sanar da ni. Ta gyara zama ta fuskance ni, ta ƙara ɗora ɗaya hannunta akan nawa ɗin. Muryarta a raunane ta ce, yayana yau gaba ɗaya bana jin daɗin jikina, ina tunanin anti. Yayana zuciyata tana mini zafi, yaushe anti za ta yafe mini? Yayana gashi ina gaɓar haihuwa, antina tana fushi da ni, idan wajen haihuwa Allah ya ɗauki rai. Bata ƙarisa ba da sauri na toshe bakinta. A lokaci guda na miƙar da ita zaune ta hanyar kama kafaɗarta ɗaya, ina mai yin hagu da dama da kaina. A'a a'a Zahara, kada ki yi mini irin wannan furucin, so kike zuciyata ta buga ta fashe? Ga rashin iyaye ga naki. Oh no no, insha Allahu hakan ba mai faruwa ba ne. Ki tausaya min dan Allah Zahara, ki bar wannan furucin dan Allah, ki taimaka, kar ki yi haka har abada, ki taimake ni ki kasance da ni. Gaba ɗaya sai na tsinci kaina da ruɗewa, hawaye suka soma zubowa daga idanuna. Ganin haka ne yasa ta taso da ƙarfinta ta rungume ni, ita ma tana mai yin hawaye. Ka yi haƙuri yayana, shi kenan ya wuce, wallahi na bar faɗan hakan kaji. Na ɗago fuskanta ina share mata hawaye. Mahaifina ya rasu, ban taɓa sanya shi a idona ba. Haka mahaifiyata ita ma ta rasu, ban taɓa sa ta a idona ba. Haka ban san daɗin mahaifiya ba, ban san na mahaifi ba. Zahara, a yanzu ne na mai da ke abokiyar rayuwata, ke kike share min hawayena, ke kika mantar da ni matsayina na maraya bayan Abba. Zahara, ba ni da kowa sai ke. Idan kina wannan furuci to ya kike so na yi?
Na san ƙwarai dole hankalinki zai tashi saboda yadda anti ta bar kula ki, Zahara. Na tabbata fushin mahaifiya abu ne mai tada hankalin duk wani ɗa na gari, to insha Allahu anti za ta fahimce mu. Da yardan Allah akwai ran da za ta karɓi auren nan namu da hannu bibbiyu, na tabbatar miki wata ran za ki sha mamaki. Ta yi murmushi tana goge hawayenta, haka ne yayana, to Allah ya kawo mana wannan ranar. Da sauri na amsa da amin baby na. Tun ranar da muka yi wannan zance da Zahara na lura ba ta da nutsuwa, ba ta yawan dariya sai murmushi, wadda shi ɗin ma hakan ba ƙaramin damuna yake yi ba. Ga likita ta ce a kula da ita saboda bebinta. Ina tafi a hanya amma gaba ɗaya hankali na ya koma ga Zahara. Na iso ƙofar gidanmu zuciya ta cike da tunani. Abba na zaune, kasancewar yau Asabar ne yakan bar yaransa a shago can kasuwa, shi kuma yana samun lokacin hutu. Na fito cikin fara'a na ƙarisa na ana masa gyaran farce, na durƙusa har ƙasa a gaban Abba. Barkanku da safiya. Shi ma fuskansa a sake ya amsa. Ya amsa a sake, kuna lafiya Amadu? Alhamdulillah Abba, masha Allah. Kaga antin ta kuma kwana biyu bata jin daɗi. Gaba na faɗi na dubi Abba kafin na ce wani abu ya ce shiga ku gaisa mana. Na miƙe jiki babu ƙwari. Zahara ne ta faɗo a raina. Allah sarki, wa ya sani ma ko ta ji a jikinta ne ya sa ta fara hakan. Lallai ko kwana biyu take wani tunaninta. A tsakar gida ne na samu in na zaune kan kujera, yayin da ita kuma anti Abida ke zaune kan taburma kusa da ita na tana hawaye, duk ta bi ta rame kamar ba ita ba. To ita kuma lafiyar ta, na faɗi haka a zuciyata. Suka ɗago suka dube ni suna masu amsa sallama ta. Na risina na gaishe su, in nace ta iya amsawa. Na miƙe ban ƙara duban su ba, na hanyar ɗakin anti na shiga da sallama, sai dai babu amsa. Tana zaune tana shan ti, gaba ɗaya ta canza, idanta sun yi ciki ciki, ko duba na bata yi ba, fuskar nan nata a ɗaure, kallo ɗaya zaka mata kasan tabbas ba ta jin daɗin jikinta. Murya na na rawa na gaishe ta, sai dai in ka san inda ka san da dutse babu kowa a wajen, haka ne, domin ko kallon inda nake bata yi ba. Na ƙara buɗe baki, ya jiki? Ta dakatar da ni ta hanyar ɗaga min hannu, tashi ka bar min ɗaki na. Na miƙe na fito a sanye, su in na sun koma ɗaki, haka yasa na fice daga gidan. A ƙofa na tadda Abba an gama masa gyara na hannu, an soma na ƙafa. Na durƙusa, Abba zan wuce. Ya dube ni da kyau sannan ya ce ya aka yi Amadu, fuskanka da alamun damuwa? Na ƙaƙalo murmushi, babu komai Abba. Shi ma murmushin kawai yayi sannan ya girgiza kansa. Ahmadu kenan. Bar wannan uwar taku ba ta da tunani, ku ci gaba da addu'ar. Matan nan jiya da typhoid ɗinta ya tashi kamar ba za ta rayu ba, amma ashe ba ta yi saduda ba. Na yi murmushi, babu komai Abba. Murmushi kawai na yi, babu komai Abba, insha Allah wata rana za mu ga kamar ba ta taɓa faruwa ba. Ya jinjina kansa, Allah ya sa amin. Daga nan muka yi sallama. Da na je gida sai da na dakata wajen baba mai gadi muka gaisa, sannan na masa sallama amma babu amsa. Na shigo falon sai dai bata amsa ba. Na shiga ɗakin, ƙarar ruwa ne da na je fahimtar da ni tana ban ɗaki. Na ja mata ƙofa na koma ɗaki na, har na sha mintuna bata fito daga ɗakin ba. Bayan na yi wanka a ɗakin dai na same ta tana shafe-shafen ta gaban madubi, sai dai ta zira doguwar rigar ta mara nauyi. A yanzu san ba ta ƙaunar abin da zai sa mata nauyi a jikinta. Ta ɗago ta dube ni ta sake murmushi, la yaya na dama ka dawo. Na ƙarasa ina mai sanya wuyana kan kafaɗar ta muna ɗan duban juna ta madubi. Bebe na kenan, dawowa na yi har na yi wanka ma baki sani ba. Gaskiya ya kamata a nemo wacce za ta taimaka miki da aikace-aikace. Na lura gajiya tana sa ki mantuwa. Ƙofar ma yau fa a buɗe na same ta, tsoron a zo a tafi da ke nake yi. Ta kwantar da kanta, kanmu a haɗe ya haɗe waje ɗaya, ta yi dariya, kai yayana dama gani da tsoro, kana daɗa tsoratar da ni ba kaɗan kaɗan ba. Muka yi murmushi, na ɗaga ta, ita ma ta miƙe, ina riƙe da kafaɗunta muka fuskanci juna. Na sanya yatsa na bi zagayen leɓɓanta na zagaya da shi, sannan na ce ko da baki gyara fuskanki ba bebi na, ke kyakkyawa ce, kina da kyanki, wallahi kin fi burge ni ma. Au dama idan na yi kwalliya bana burge ka kenan? Na girgiza kai, ko kusa ban ce ba. To ya bebe na, ya lafiyarsa? Lafiya lau madalla. Na ɗaga kaina a hankali na bi bayan Zahara da kallo a yayin da ta tafi mai da kwanukan abinci kicin. Na mai da duba na ga TV ina sauke ajiyar zuciya, ya dace daina sanar da ita domin ta je duba jikin mahaifiyarta. Sai kuma dabara ta zo mini. Bayan ta da na ce bebe na, ta ɗago kanta ta dube ni, bakinta yana amsa, na lura har yanzu zuciyarki akwai damuwa ko? Ta ɗan ɗaga kafaɗa.
Cikin nuna alamun rashin fahimta ta ce, "Kamar yaya kenan yana?" Na ce, "Damuwa ce." "Damuwa wata iri? Lafiya lau nake, amma me ka gani?" Na murmushi, na karkato sosai ina dubanta, na ɗora kafaɗa ta kan kujera ina kallonta. "Babu yanayin da zaki shiga wadda ba zan gane ba. Na san har yanzu zuciyarki bata sake ba, tunanin anti kike a kowane daƙiƙa." Ta yi shiru, kanta a ƙasa tana murza zoben da ke hannunta. Na ci gaba da rarrashinta da tausasan kalamai har sai da ta kai ga zub da hawaye. Abin da nake gudu kenan. Na shiga goge mata. "Why, Zahara, why? Ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai. I am just trying to comfort you." Ta girgiza kanta tana murmushi mai ciwo. Ba komai yayana. Na sauke ajiyar zuciya. "Shikenan, to a bar hawayen nan, bana ƙaunar sa ko kaɗan. Yanzu dai na yanke, insha Allah gobe za mu je mu gaida antin mu, shikenan ko?" Ta yi dariya sosai. Ina tsaya na tsaya ina kallon ta. "Mai kuma ya faru kike darawa haka?" Ta matsa gefe kaɗan tana dariya, ta dube ni. "Wallahi yaya na, dariya ka bani. Wai fa yanda kake batun zuwa wajen anti, kamar in idan mun je iya kula ta za ka yi." Ni ma sai ta bani dariya. Ban gane ba. Ta yi dariya. "Yaya na kenan, kai dai sai a hankali, ka san halin antin namu, mancewa kake yi. Ba na tunanin za ta ƙara kallon Zahara. Ta Zahara ta manta da ni fa." Na yi murmushi ina mai jin tausayinta. "Kada wannan ya dame ki. Uwa ba ta taɓa mantawa da ‘yarta, kina nan daram a ranta." Zahara ta yi murmushi mai kama da an taɓe baki, sai dai bata ce min komai ba. Haka na share batun, na sa na sanyo Badamasi akan ciwon bakin da yake na wajen Jamila. Allah sarki, gaskiya kam yana baka kyauta ba, ya dace mu je wajen Jamila. Na ɗan kama kunnenta yar ƙara ta yi. Auni zaki ɗora wa laifin ko ka ji yarinya, wato so ma kike ki tsame kanki ko? Amma dai baki tsira ba, tunda dai gaba ɗayan mu laifin mu yake gani. Haka ne yau, wato yanzu dai faɗa min me kika fi buri a rayuwarki? Ta yi shiru tana danne danne, ta yi shiru tana mai danne dariyar da yake damunta. "To me ya kawo wannan tambayar kuma?" Na ɗan ja kumatunta. "Ina son sani ne, so nake na kyautata wa Zaharata." Ta gyara zama sosai tana murmushi. "Wallahi yayana, kai ne burina kuma kai na fi so, to na same ka. Abu na gaba kawai na ga anti ta bar fushi da ni, na ƙarshe kuma na ganni na ci gaba da karatuna." Na yi shiru ina duban ta har na lura ta ɗan tsorata. Zahara kenan. "Me na tsorata? Baki taɓa bata mai rai ba. Na ji burinki kuma ina mai tabbatar miki da yardan Allah insha Allahu za su tabbata. Batun karatu, dama ina da niyyar mai da ke makaranta, amma yanzu sai kin sauka lafiya. Na shafi cikin muka yi dariya, ta ɗan yi tsalle tana mai runguma na. "Kai yayana, amma na ji daɗi, to Allah ya bar ƙauna." "Amin bebe na." Washe gari da safe muna tafi a mota, na waigo na kalli Zahara. "Zahara kenan, kada fa ki tsorata, ki sanya a ranki insha Allahu anti za ta saurare ki, kin ji ko?" Ta sauke ajiyar zuciya tana murmushin yaƙi, a hankali kuma ta gyaɗa kanta. To na yadda. Na gyaɗa kai. Ko kefa? Na zagayo bayan na faka mota a ƙofar gida, na buɗe mata murfin fitowa. A daidai lokacin da ta zuro ƙafarta muka jiyo muryar Abubakar, wadda yanzu ya girma yana da shekaru 13. "La yaya Zahara." Muka waiga muna dubansa, ya ƙaraso yana dariya. Da saurinta ita ma ta fito daga motar tana mai fara'a. Ta dafa kafaɗarsa. "Lallai Abubakar ka daɗa tsawon ƙafa, shine ko leƙo ne ma ba kwaye ko?" Ya shafi kai yana dariya. "Makaranta ke ɓoye musu sa." Ta harare shi. "Makaranta ko bol?" Na yi murmushi bayan na rufe ƙofar. "Yanzu ba Abubakar ɗin da kika sani ba ne malama, wannan nitsatse ne." Muka yi dariya. Abubakar ya gaishe ni, na amsa. Ita ma kanta mamaki take. Maganarsa ta katse ta. "In ki ce kin zo duba anti kenan, a yanzu jikin ma babu laifi, da sauƙi, ba kamar jiya ba da ta wuni a kwance." A firgice take duba na. "Shikenan ai, tunda ta riga ta ji." Bata ce komai ba ma ta mai da dubanta kan Abubakar tana mai yin gaba. "Zo mu je." Suka yi gaba, na mara musu baya muka shiga. Sai dai bata falon. Abubakar ya ce, "Mai yiwuwa tana bacci fa." Na miƙe. "Oke, Abba na nan ko?" Abubakar ya gyaɗa kai. "Yana nan, bai fita ba tukunna." "Oke, ina zuwa." Zahara ta gyaɗa kai sannan ta miƙe ita ma. Mu je tare. A falo muka tadda shi yana zaune yana ta buɗe wa Anti Abida wuta. Ke wace ce da ba za a yi miki kishiya ba?
Ina ce uwarki bayan ta na auri wata. Kuma idan banda abinki Abi da tsohuwar matarsa ce, yanzu kina nufin wai yaji kika yo? To san ba zan lamunta ba, ba zan ɗauki shashanci ba. Kina dai gani yanzu uwar taki ta yi sanyi, kuma idan ita ma ita take ziga ki, to wallahi ki bar gidan mijinki, ni dai ba ruwana. Ita ina ce ba a gidansu take zaune ba, gidan aurenta ne. Maza ki tattara ki koma tsanki, ki koma gidan mijinki. Zan kira Anwar ya zo, ina son ganin sa. Anti Abida ta miƙe sumsum ta fita. Duk a wannan jawabin babu abin da ya ɗaure mini kai sai jin da na yi inna ta yi shiru. Asali ma tagumi kawai ta tana duban Abba, jikinta a sanye. Ba shakka komai lokaci ne, gashi ta soma ganin ishara kan 'ya'yanta. Bayan fitar ta, Abba ya ɗan saki fuskansa, muka gaishe shi tare da inna, ta amsa tana ɗan murmushi kafin ta miƙe ta bi bayan 'yarta. Abba ya maida dubansa gare mu yana mai amsa gaisuwar mu gaba ɗaya, sai fara'arsa ta dawo sabo dal. Idan ki kenan 'yar Abba? Zahara ta yi murmushi tana sun koyar da kanta. Kin manta da abbanki saboda kin samu Ahmadu. Sai dai kuma akwatin ajiye saƙonni na wayata cike suke da saƙon gaisuwar ki ko? Muka yi dariya. To, kuna nan laidai lafiya ko? Lafiya lau, alhamdulillah Abba. To masha Allah, haka ake so. Zahara ta miƙe ta fita, yayi saura daga ni sai Abba. Muna ta hira har yake sanar da ni cewa ya Usman yana nan zuwa cikin wata mai kama. Na yi murmushi, to Allah ya kashi lafiya. Kuna waya da ɗan uwan nakan? Ce muna waya sosai, sai dai yanzu mun kwana 2 ba mu yi waya ba. Nan ya ɗan ɗaga murya, haba Ahmad, ko shi baya kira? Ai tun da kai ne ƙarami ka dinga neman shi kuna gaisawa. A haka ai sai zumunci ya lalace. Ko da wasa kada ka dinga la'akari da cewa kai kake kira bai damu da ya neme ka ba ko wani abu ne can. Shi zumunci ne, ba ma haka ba, zumunci abu ne mai ƙarfi, ba a wasa da shi saboda yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayani. To don haka ka kula. To Abba, insha Allahu zan kiyaye. Abba ya murmushi ya buɗe baki zai ƙara magana, muka jiyo ihun Zahara. Da gudu na fito, Abba shi ma ya taho. Anti ce riƙe da bel tana zane, tana tsaye kan Zahara wacce ta durƙusa tana kuka tana magiya. Haka ya fito da su inna. Sai dai ban jira komai ba na nufi Zahara na ɗaga ta. A fusace take magana, kada ki ƙara zuwa gaishe ni, na faɗa miki na tsane ki, na cire hannuna a kanki. Kin zaɓi wannan ta nuno ne a kaina ko? To ki je, ya ishe ki. Abba ya dakata ya daka mata tsawa, sai numfashi kawai take daga gani ƙarfin hali ne kawai irin na anti, amma ba ta jin daɗi. Abba ya matso, na ce ya isa Abba, dan Allah wani irin zuciya ce da ke haka, ko kaɗan ba ta da tawakkali. Wallahi ki kiyaye ni, duk ranar da na ƙara samun ki da laifi, ko da kin yi wa Zahra'u tsawa ne, wallahi sai na yi miki abin da baki tunani ba. Sha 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 wuya kawai. Ina cikin rashin halin lafiya amma baki damu ba, ke ma kina rashin halin lafiya baki yi saduda ba. Me yasa haka? Ta yi shiru sai huci take. Na ɗaga Zahara da take faman kuka kamar ranta zai fita. Abba ya ja hannunta suka shige falonsa. Anti ta miƙa min wata uwar harara game da jin wani dogon tsaki, sannan ta mai da dubanta ga su inna magulmatan banza, ta bankaɗe labule ta koma ɗakinta. Inna ta taɓe baki tana riƙe da baki, oh, wanda bai da laifi ma abin shafar sa yake. To Allah ya kyauta. Ta juya ta koma ciki. Anti Abida ta bi bayanta. Na shiga na samu su Abba yana rarrashin Zahara yana mata nasiha har sai da ta tsaye da kukanta. Ganin ta sauko ya sa shi murmushi, yawa ko kefa yar Abba. To Allah ya miki albarka, amin. Nan na risina, Abba zan wuce kasuwa. Ya girgiza kai, ba zai yiwu ba, ka mai da Zahara gida ko kuma ka kai ta can wajen babar taka Anti Aisha. Ni ma fita zan yi, ban yarda da wancan sakarar ba. Yanzun nan sai ta ƙara ɓata mata rai. Muka yi masa sallama muka fito. A ƙofa na buɗe mata ta shiga mota. Na tsaya gaisawa da baba mai gadi, na tsallaka, sai dai ban same shi ba. Nan ma wani dattijo da na tarar, bayan gaisuwa ne na dube shi, baba fa? Yayi yar dariya, ai ya tafi can Kazaure, an yi masa rasuwa ne. To waye ya rasu? Kafin ya bani amsa sai ga Umar ya fito daga gidan, muka yi musabaha da shi. Na ce ashe rasuwa aka yi muku? Ya ɗan yi murmushi, eh wallahi, matar malamin da ya koyar da baba ce ta rasu. Dama an ta tsufa, da ƙyar take magana. Asha, to Allah ya mata rahama, amin. Shi ma ai bana jin zai dawo, don daɗi ya buɗe gidan gona a can, ya ce ba zai zauna a can ba. Na wangale baki, kai ma dalla, amma na yi fushi da baba. Ko shekaran jiya na zo unguwan nan mun gaisa bai sanar da ni ba. Umar ya dariya, na lura yana cike da jin daɗi.
Da yanda na damu da mahaifinsa. Ya ce, "Allah sarki, yayana kenan." Kasancewar haka yake kira na, ya ɗauke ni tamkar ɗan uwansa. Kada ka damu, bari na baka lambarsa. Na yi murmushi. To bayan na kufi lambar a waya na dube shi, na gode, sai dai fa wata dole na je Kazaure don gaida baban nawa. Ai kuwa ni ma kwanan nan zan je Kazaure. Na ce, "To da Allah zuwa yaushe kenan zaka? Idan ya so sai na duba na gani ko zan samu lokaci mu je tare." Ce, "Eh to, zan yi magana da hajiyata, duk lokacin da ta ce sai na maka magana." Ok, shikenan, sai na je ka. Muka yi sallama na taho. Husaini direba har ya iso yana goge mota. Muka gaisa, sannan na shiga mota na dubi Zahra wacce ke faman sai ta fuskanta. Na gane dai kuka take yi, ba ta so na gane. Tausayinta ya ƙara kama ni ya mamaye zuciyata. Ina jan motar jiki babu ƙwari muka bar kofan gidan. Tafiyar minti 4 ta kawo mu gidan Anti Aisha. Sai nan ne fa bayan na faka ne na jawo ta gaba ɗaya ina duban ta, sannan na janyo ta jiki na, "Haba bebe na, ya dace a ce kin yi shiru hakan nan, kuka fa ba magani zai mana ba. Na san dole za ki yi kuka, amma dan Allah ki bar shi haka, insha Allahu wata rana sai labari. Na tabbata fa anti za ta sauko, ki yi ta addu'a kawai, Allah ya ƙara mata lafiya, kin ji ko?" Ta gyaɗa kai, na sumbaci kanta, sannan na saka mata na sake ta ina ɗan murmushi. "Good girl, ɗan yi murmushi mana na gani, habatawa." Ta yi murmushi kaɗan. Na ce, "Yawa, to mu je ko?" Na sanya hannu na buɗe mata ta fito, ni ma na fito na rufe nawa ɓangaren. Allah sarki. Har yanzu dai daga littafin Ahmadu, littafin Rufaidat Umar kuke sauraron wannan labari. Muka shiga gidan Anti Aisha, ta karɓe mu hannu bibbiyu. Nan dai na bar Zahara na wuce kasuwa. Bayan magariba na dawo, a falo na same su suna hira. Zahara tana tuntsirewa da dariya kamar me. Na har da hannu a ƙirji ina duban ta, gaba ɗaya ƙaunar ta nake ji tana damin sabo. San ba su lura da ni ba, kuma yadda na ga matar tawa ta saki jiki kamar ba ita ce mai damuwa a ɗazu ba, yasa san bana son katse mata hira. Anti Aisha ta ci gaba da bata labarin, sai dai kuma da na lura duk labari na ne na 'yan matancin da na yi a baya take bata, sai can suka ankara da ni. Anti Aisha ta dube ni, "Au, kai kuma yau babu sallama?" Na ƙariso ina murmushi, na nemi waje na zauna. "Ina za ku ji, hankalinku yana ga hira. Kai dai bari, yau Zahara ta raya min gidana." "Haka ne, to ni dai ku haɗa ni da abinci ko zan ga daidaito." Anti ta miƙe so, "Ahmed gajen haƙuri ne, bari a kawo maka." Ta fita. Dama abin da nake jira kenan. Da azama na jawo matata na shiga kai mata saƙonni. Tana ta ture ni, da ƙyar ta fisge jikinta tana fidda numfashi, ta koma gefe tana hararata. Na bi ta da murmushi, "Me aka yi?" Ta harare ni tana kumbura baki. Fuskanta babu. "Haba dai yayana, idan anti ta dawo fa?" Cikin yanayi na dube ta. "Ke kika ja ai." Ta ɗauke kanta tana duban ƙasa. Jin motsin anti da ta yi ne anti ta ƙaraso riƙe da plate wadda aka rufe da wani plate ɗin daban. Na karɓa ta zauna ina ce muna hira. A nan dai har nake mata batun sama wa Zahara ‘yar aiki. Ta jinjina kai, "Gaskiya ya dace a sama mata wacce za su zauna tare, yarinya ƙarama dai haka, zan bincika mata." Ba mu bar gidan ba sai da mijin anti ya dawo, mun gaisa sannan muka tafi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Usman ya zo bai fi sati 2 ba, kamar yadda muka yi da Umar cewa zai je Kazaure, ya sanar da ni haka kuwa. Yana tashi tafiya ya sanar mini. Da izinin Abba na sallama da iyalina na kaiwa baba ziyara har can Kazaure. Ba ƙaramin daɗi baba ya ji ba da gani na. To sai kawai in ce na fi shi jin daɗi saboda yadda aka karɓe ni hannu bibbiyu. Haka na taho da tsaraba iri-iri, nike-nike. Baba ya ta godiya har da hawayensa. Na nuna masa babu komai, yanzu mun zama ɗaya, zumunci ya riga ya kullu. Abba ma ya ce a gaishe shi. A kwana a tashi babu ya a wajen Ubangiji, har ta kai Zahra ta shiga watan haihuwa. A gaba ɗaya dai gida sai koma komai ya gagare ta, da ƙyar take tashi idan ta zauna. Duk da cewa a lokacin an kawo mata yarinya mai taya ta aiki wacce bata wuce shekara 12 ba, amma fa ba ta mata yadda take so a ayyuka. Sannan ga wani girma da cikin nan nata yi, dole ne ta sanya Anti Aisha ta koma gidanta ba da son rai ba. Hakan nan kuma na haƙura Zahra ta koma wajen Anti Aisha, ita kanta ta fi son haka. Dan wani sa'i idan na je duk da buƙata na sai ta sanya mini kuka, wai bana ganin yadda take ne, ita yanzu ba ta iya komai. Haka dole nake haƙura. Sai kuma daga baya sai take bani haƙuri, ta sai ta amince. Gidan ya yi mini faɗi babu daɗi, hakan yasa nake binta har can gidan Anti Aisha mu wuni tare bayan na dawo daga shago. Wasu lokuta kuma muna tare da Badamasi ko kuma Bukar. Idan kuma kewa ta ishe ni, nan majalisar Idi nake zama na yi ta dariya. Wata rana ina kwance Cikin dare wayata ta soma ringing. Ganin lambar Anti Aisha ne ya sanya ni watsakewa. Babu shiri na miƙe na kafa wayar a kunne na. Bayan na latsa koren madanni, sai kuma na nitsu. Ta amsa min sallama ta, sannan ta ce, "Ahmad, ka zo yanzu ka kai mu asibiti." Muryarta a nitse take, hakan bai hana ni jin tashin hankali da firgici ba. Na buɗe na ɗauko jallabiya ta na sa, na fice har tsakiyar falo. Na sai na tuna da makullin mota na da na ɗauki makullin mota na, na fita. Unguwa shiru kamar babu kowa. Haka yasa cikin minti 3 na iso gidan. A gaggauce kuwa na sanya akwatin kayanta. Kawo ya buɗe suka shiga, yayin da muka rufe gidan gaba ɗaya mu biyu. A ruɗe nake tafiya saboda kukan Zahara da nake ji a cikin ƙwaƙwalwata. Anti Aisha ta katse min tunani, "Ahmad, wani asibiti muka nufa? Na yi zaton inda take awo zamu." Na gyaɗa kai da ƙyar, muryata na rawa na ce, "Eh, nan zamu." "Ba nan kusa kuke zuwa ba?" Na girgiza kai. "A'a, a Getwell take zuwa can Zambulo." Gudu nake sharatawa akan titi da ke dare ne, duk dai jami'an tsaro sun sha tsayar da mu, amma cikin minti 15 muka iso. Sun karɓe mu hannu biyu, aka shiga da Zahara cikin ɗaki. Anti tana bin bayan su. Ni da kawu muka zauna. Tunanina yana kan Zahara, zuciyata sai dukan uku uku zuwa tara tara take yi. Kawu ya dafa ni, "Ka yi addu'a kawai Ahmad, kuka bai da amfani, insha Allahu za ta sauka lafiya." Na jinjina kaina kawai, zuciyata ina fatan hakan. Ya katse ni, "Ka sanar da su Alhaji man." Na hau laluben namban laluben aljihuna na duba shi, ashe na bar wayar a mota. Kawu ya ciro tasa wayar ya mika min yana mai danne danne. Na mai da duba na ga hanyar da aka da Zahara. Ba zan iya jurewa ba saboda daga inda nake ina jiyo ƙarar ihunta da salatinta. Na miƙe, raina na ƙuna, na sauko ƙasa, na zauna kan kujera. A nan ne a waiting room hawaye suka zubo mini duk yadda na kai ga dakewa, amma ina. Na fi minti 3 zaune, sai dai kuma dole na miƙe na koma saman, ba zan iya nesa da Zahara ba. Na tadda Anti Aisha tsaye tana yi wa kawu wasu bayanai. Da sauri na ƙarisa, tana gani na ta ɓoye saboda tashin hankali da na hanga kan fuskan Anti Aisha. "Me ya faru? Ina Zahara? Me ya same ta?" Duk irin yadda ta kau da kanta sai da hawaye suka gangaro mata. Kafin ta kai ga magana sai ga matron ta fito, namijin nata. Muka dube ta, na ƙarisa da sauri, gane nan. Ta gyara zaman gilashinta tana duba na. "Okay, matarka ta jiggata sosai, ba za ta iya haihuwa da kanta ba, dole za a yi mata CS. Don haka za ku jira likita tana hanya, kafin nan mu je ka sanya hannu." Gabana ya faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zahara CS kuma? Daidai nan su Abba suka shigo suka ƙaraso, ga mamaki na har da anti. A ruɗe take tambaya, "Me ya faru kuma? Ina Zahara?" Anti Aisha ta ce ai ta yi musu bayani, sai ga likita ta shigo. Nan suka yi gaba da matron, can kuma matron ta dawo ta kira ni. Anti ta biyo mu har ofishin likita. Nan na sa hannu, anti kuka take iya ƙarfinta, ni ma dai duk dauriya ta hawaye sai da ya zubo daga idanuna. Likita ta fito cikin shirinta na shiga CS, ta dube mu, "Ku yi haƙuri, ba kuka ya kamata ku yi ba, addu'a za ku bi ta da shi, Allah ya raya su ya raba ta da cikin nan lafiya." Na gyaɗa kai. Shigar ta babu wuya ta fito, "Waye ya Ahmad da anti Amarya?" Muka yi gaba, "Ga muna." "Okay, ku shigo, tana son ganin ku." Da sauri muka faɗa ɗakin. Zahara gaba ɗaya a birkice take, hawaye yana fita a idanta, gashinta da ya ci kurkuɗe gaba ɗaya, kamanninta sun sauya. Kallo ɗaya zaka ka gane tana cikin mawuyacin hali. Ta riƙo hannuna ta mausai kuma ta sake ta riƙe na anti wacce take kuka. Muryarta da ƙyar take magana, "Mahaifiyata, ki yafe mini, ki yafe mini, ki yafe ni. Ban sani ko zan rayu ko zan mutu ba, ni mai laifi ce a gare ki, don Allah ki gafarta min." Anti kuka take ta ce, "Na yafe miki Zahara, kada ki ƙara batun mutuwa, insha Allahu za ki fito lafiya." Zahara ta yi dariyan wahala ta dube ni, "Yana kai ma ka yafe mini." Ina hawaye na dafa kanta, "Har abada baki min laifi ba, kuma ba za ki taɓa min ba, ba za ki taɓa min ba. Insha Allahu za ki fito, za ki same mu da ranki, za mu rayu, kin ji ko?" Ta gyaɗa kai tana mai sakin hannuna anti da na anti, yayin da ta sanya yar ƙara. Matron ta ja gadon nan suna faɗin, "Please, ku yi tafiyar ku, za ku yi haƙuri, ku ci gaba da addu'a." Daga haka suka shige. Hankali na idan ya yi dubu ya tashi. Anti Amarya ta ƙara fashewa da kuka cike da tashin hankali tana faɗin, "Oh ni Binta, na cuci kaina, na cuci ‘yata. Allah ka fito min da ‘yata lafiya na nemi gafaranta." A gigice na fice kai tsaye na zo zan wuce su Abba. Da sauri Abba ya riƙe wani, "Ahmadu, lafiya? Ya ake ciki?" Kawai sai na fashe da kuka na faɗa.
kan Abba. Abba, don Allah kai wa Zahara addu'a kada ta mutu, ba zan iya jure rashin ta ba a rayuwa kamar yadda na rasa iyayena. Abba, ka taimake ni, ka taimaka min Abba, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Abba ya rungumo ni zuwa kafaɗansa yana bubbuga bana. Haka ya isa Ahmed, ya isa, insha Allahu lafiya lau Zahara za ta fito. Ka bar ta da hankalinka, za ta fito, ka ji ko? Komai na Allah ne. Haba Ahmad, ka bar ba namiji ba. Na ɗago na share hawaye, murmushin ƙarfin hali ya ko kaifa maza tafi ka ɗaura alwala, kai ta na filfilu, ka kai kukanka ga Ubangiji kawai, kada ka damu, matarka za ta samu lafiya. Na gyaɗa kaina a ƙasa, na saukan ina mai jin jiri na ɗiba na. Nan fa na sha mintuna 10 cikin sujjada ta ina kai wa Ubangiji mai kowa da komai kuka na, sannan na sallama. Nan muka ɗau lokaci ina addu'a, sannan na shafa. Nutsuwa ta musamman ne ta zo mini, na shuri takalma na, na koma asibiti. A nan na dubi agogon da ke manne a bango har 3 da mintuna, sai kuma na sauke kai na soma hawaye. Na sauko ƙasan Benin, su Abba suna nan sai nasiha yake yi wa Anti Amarya. Ta yi zugum ta zuba tagumi tana sauraron su. Na nemi waje cikin jikin bango na jingina, ina mai haɗe hannuwa na guri ɗaya, ina duban hanyar da aka bi da Zahara, kamar dai can zan ganta. Har aka kira sallar farko, Abba ya dube ni, ai mu je masallaci ko? Muka fita nan muka bar Anti Aisha da Anti Amarya. Bayan mun dawo ne ba mu same su ba, can sai ga Anti Aisha ta fito. Ganin fuskanta kamar wacce aka yi wa albishir da aljanna ya sa na ji mugun sanyi ya ratsa ni. Ta dube mu ta ce, alhamdulillah an ciro. A'a, ke kuwa ya zaki riga ni faɗa, ni da nake buƙatar a bani goro? Muka dubi metron wacce na ji likita na kiranta da Jidda, ta ƙariso tana dariya ta dube ni, to angon ƙarni, sai ka bani goro kafin na sanar maka. Na sunkuyar da kaina ina dariya. Abba ya ce, kada ki damu, na yi miki alƙawarin goron ki a hannuna yake. Aka yi dariya, ta ce, to masha Allah, Allah ya sauke ta lafiya, an samu tagwaye mace da namiji, sai ku bar kuka ko? Muka yi dariya, na ji kamar mai nishaɗi dan daɗi. Su Abba suka shiga hamdala da tambayar bebi. Anti Aisha ta ce, maza Ahmad, ciro akwatin nan daga mota, ana buƙata. Na juya na koma a gurguje, sai gani na da ta amsa ta yi gaba. Ina jin Abba yana buga waya ga yan uwa da abokan arziki yana sanarwa. Ne kan gaba ɗaya hankalina ya tafi ne, so kawai nake na tozali da matata. Ba mu fi minti 3 ba sai ga Anti Amarya riƙe da bebi ɗaya, ita ma metron nan tana riƙe da ɗaya. Farin ciki da ke bayyana kan fuskan Anti Amarya, hakan ya tabbatar min lallai ta yi saduda. Ta miƙa wa Abba, metron ta miƙo mini. Cike da jin daɗi na sa hannu na karɓa. Masha Allah, abin da na faɗa kenan, yarinya kyakkyawa jawur da ita, sai ya mutsa ya mutsin fuska take. Little Zahara, na ayyana a raina ina murmushi. Na yi mata huɗu ba sunan nan na miƙa wa kawu. Abba ya miƙo mini namijin shi ma kamar sa tamkar an tsaga kara an karya da Zahara. Ko da yake kamannin da nake yi da Zahara ba zai sa na gano wadda tafi kama da su a cikinmu ba. Na yi masa huɗu ba, sai dai ban ƙara dubansa ba. Na miƙa wa kawu, wadda tuni ya miƙa baby girl ɗin ga Anti Amarya, wacce bakinta ya rufuwa. Har Abba na tsokananta wai ta ruɗe ganin jikokinta, ita dai kunya ne ta hana ta faɗa tofawa komai. Sai dai kawai da gari ya sha sannan na samu ganin Zahara. Lafiya lau na same ta, sai dai bacci take na gajiya. Haka ya sa muka koma gida muka barta da Anti Aisha da Anti Amarya. Sai wajen ƙarfe 10 na koma asibitin tare da su Inna da kuma Inna da su Larai da su Inna Nafisa. Goggo ta so zuwa, sai dai suka sun hana ganin yadda ta kwana ciwon kafa. Ina shiga na tozali da fuskar ta, duk da ramar da ta ɗanyi, amma sai na ga ta yi wani haske. Ta sake mini murmushi tana mai duba na, ta mai da dubanta ga su Inna. Nan aka shiga gaisa ana mata barka, tana amsa murya a dashe saboda bata iya magana sosai ba. Bayan sun fita ne ɗaya bayan ɗaya na samu damar ƙarisawa gare ta. Na riƙe hannunta muka dubi juna muna murmushi, sannan na kai duba na ga kyawawan yarana da suke bacci ɗaya a ɗaya gadon. Kin ga yaran mu kyawawa, yan biyu kyautar Allah. Ta dube su, ita ma murmushi ta, sai dai bata ce komai ba. Na juyo na kalle ta, Allah ya ƙara muku lafiya baby na, babu abin da zan yi miki da ya wuce addu'a, Allah ya miki albarka, amin. Jin motsi yasa na miƙe da sauri, likita ce ta shigo ta ƙara duba Zahara, sannan ta gargaɗe mu akan kar a dinga damunta da surutu, a barta tana huta, kar a barta da matsala, a barta ta huta tukunna, kar a dame ta da hayaniya. Na amsa da to. Sai Zahara ta yi sai da ta yi sati 2 aka sallamo ta daga asibiti, babu batun suna, sai dai kawai Raɗi da aka yi a masallaci, macen ta ci sunan Safiya, sunan mamana, shi kuma namijin ya ci sunan Abba, wato Muhammad Mahamud. Sai dai mata da bidi'a sun tsara za su yi yar walima bayan an sallami Zahara kuma hakan ko aka yi. Bayan an sallame ta da kwana 2 suka haɗa gagarumar walima a nan gidan Abba. Ina shago sai yamma na isa gida. Muna tare da Badamasi muna kwasar hira cikin motarsa, ba mu fito ba sai dai muna hangen masu shige da fice. Na girgiza kai, mata kenan, su dai komai nasu daban ne, ba su hutar da kansu. Yanzu haka za a yi ta jagwalgwala yaran nan da kuke da ɗauke-ɗauke. Badamasi ya murmushi, kai ma banda abin ka, haihuwar fari dole ne a yi yar walima. Yanzu ba gashi nan ba, kowanne fuskansa da farin ciki. Lallai kam. Na zaro waya ne na kira Zahara, sai dai har ta katse ba a ɗauka ba. Na ƙara dannawa shiru. Na ja tsaki, me kuma ya faru? Ai illar kenan, ka yi ta kiran waya a ki ɗauka. Ita tana mancewa ba ta da lafiya, na san tana can tana biye musu da zirga-zirga. Ba da ma sai tuntsire da dariya. Ahmad kenan. Zahara, wai kai baka san sha'anin mata bane? Sai dai fa haƙuri da za a yi, haƙura kawai da wayar nan malam. Yanzu haka kamar ta manta da kai ne, tana can tana uzurinta, don haka ka nutsu kawai. Na ƙara kuluwa ina mai kwafa, shikenan, ni dai in har yarinya ta bari aka jagwalgwala min yara, ranta ne zai ɓaci. Ba da masu dariya yayi ba kaɗan ba. Ya zaro waya yana faɗin, bari ka ga yadda za mu yi. Ban tanka mishi ba, sai kuma na zire yana magana na gane Jamila ya bugawa. Daga ƙarshe suka yi sallama bayan sun fito tare da Zahara. Jin hakan na dube shi, ka mance ba lafiya gare ta ba? Ya harare ni yana mai buɗe motar. Ai shi kenan, zauna. Ganin hakan ne ma na fito muka nufi bakin ƙofar gida. Tun tahowarta na kafa mata ido ba ƙaƙƙautawa ina duban ta cikin shadda ma shadda da ta yi kyau maron don haɗuwa ta gama yin sa. Har ta tsaya gabana ban bar kallonta ba. Ta yi murmushi ta juya tana gaida Badamasi, ya amsa yana zolayar ta. Maman yan biyu ta yi dariya, kai ya Badamasi. Eh to ƙarya ne? Jamila ta cafke zancen, ba ƙarya ba ne honi. Sai a nan ne na ɗauke duba na ga abar begena na dube su, sai dai ya faɗa, ba daidai ba kenan. Jamila kam murmushi kawai ta yi, nema kaina na san halin shi. Na yi dariya suka matsa gefe. Shige da fitan yan uwa ya sa ban sake da Zahara ba, ban samu mun gaisa ba, saboda kowa idan ya zo wucewa sai ya tsaya mun gaisa. Haka yasa na ji ba daɗi, takaici ya ishe ni gaba ɗaya dai kenan ba zan sake da matata ba. Na dube ta, ita ma ta dube ni a raunanin. Na san tuni ta gane fushin da nake yi akan fuskata. A daƙile na ce, sai na kira. Ta gyaɗa kai, na kau da fuskata daga dubanta. Saura kuma ki bar wayar taki, na yi ta kira ki ɗagawa. Ba zan bari ba. Tsayuwar mota ce ta sanya ni barin wurin, ita kuma ta shige gida don aikin anti ke yi na kiranta. Cikin mota na koma, sai dai ƙofar a buɗe take. Mai motar ya fito, ita ma wacce suke tafi ta fito. Ido na ya tozali da Hafsat rungume da bebi wadda zai yi watanni 5 a duniya. Lokacin ne na tuno ashe Suleiman ne. Ta shigo ta shige cikin gidan, shi kuma ya nufo inda nake yana murmushi. Daidai nan ba da masu shi ma ya iso, ya miƙo hannu muka gaisa, yana mai sallama a gare ni. Na amsa fuska a sake, nema na miƙa masa, sannan muka gaisa da Badamasi. Ya min barka, na amsa, na tambayi iyalinsa lafiyar su lau. Ai kun kyauta, ba mu ji haihuwa ba sai a jiya. Na yi dariya. Allah sarki, gaskiya mun yi laifi to amma a yi haƙuri. Ya yi dariya, is okay, Allah ya raya mana, amin. Muka amsa ni da Badamasi. Ban jima ba ya mana sallama zai tafi. Badamasi ya dakatar da shi. A'a, tsaya ka ga yaran naka mana. Ya murmushi, okay. Sai ga Jamila riƙe da bebi, ni sai bana biye da ita riƙe da ɗaya. Ashe ya sa ta kawo su. Suleiman ya karɓi ɗaya, Badamasi ya karɓi ɗaya. Na juya ga Nusaiba ta ina amsa gaisuwanta cikin fara'a, na ce, Nusaiba, sai kika ɓoye ko? Ina Faisal? Ta yi dariya, ya Faisal yana Dubai tare da mama na zo. Wallahi ina nan gidan naku ne dai Allah bai bani ikon lekowa ba. Na yi murmushi, babu komai, amma yanzu ko don yaran ki ai gashi mun ga shigowan ki. Ta yi dariya, haka ne. Suleiman ya dube ni, masha Allah Ahmad, to Allah ya raya. Kaga bebi kyawawa. Na yi murmushi na karɓi bebin da yake miƙo mini, sannan na amshi na wajen Badamasi. Haka ya ganar da ni macance a hannunsa. Farko na ƙara tsura mata ido sosai domin na fahimta irin ta duba.
Irin ta uba. Kallon ya shige ni, na sumbaci goshinta, sannan na miƙa wa Badamasi. Suka yi ta mini dariya suna zolaya ta wai na tsufa. Ni ma dariya nake. Daga ƙarshe muka yi sallama ya tafi, su Jamilu suka koma. Badamasi ya dubi motar Suleiman da kallo, ikon Allah kenan, ashe dai yana so yakan mai da mutum mahaukaci. Dube shi kamar bai taɓa laulayin so ba. Na tuntsire da dariya sosai. Kai dai ɗan iska ne, me kuma laulayin so? Cikin dariya ce, eh to laulayi mana, yanzu tunda kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ai gashi ka ji shi shiru. Na yi dariya, ni gwara da hakan ma ta faru, ko yanzu na gano mai sona na hakika. Muka yi dariya. Sai magariba na raka shi gidan, na shiga gidan, amma takaici kawai na shaƙa. Zahara sun yi bacci, haka ne ta zaman gauranci har sai da suka kwana 40 suna zaman gida, sai dai kullum na je mu gaisa mu ɗan yi hira. A ranar da za su dawo kawai kuwa na kamar an mini albishir da gidan aljanna, don kuwa da wuri na rufe shago na tafi gida. Bayan buɗe ƙofa muka tsaya kallon kallon da ita. Shigar da ta yi kuwa, kwalliyar fuskanta ma ba kaɗan ba, sun tafi da ni, ta yi wani irin fari, ta yi kyau ba kaɗan ba. Na ƙaraso ciki na rufe, sannan na jawo ta sosai na shigo, na shiga amsa gaisuwarta cikin wata siga ta daban. Ƙafafuna suka kai ga kasa ɗaukar nauyinmu. A gajiye na sake ta ina fidda numfashi. Ta sunkuyar da kanta, na ja hannunta muka je falo sosai ina mai murmushi na ce, yau ango nake, I hope za a yi mini abin da ya kamata, an yi min tanadi mai kyau. Ta harare ni kaɗan har ma ta ban dariya. Na sake hannunta ina mai leƙa cikin gadon, yara baccinsu kawai suke yi, babu abin da ya dame su. Na sauke sanyayyar ajiyar zuciya na dubi Zahara. Kin ga yaran nan, su ma sun san yau momin su ta daɗi ce, don haka kin ga sun ba da haɗin kai. Ta yi dariya, sai dai bata ce komai ba. Daren dai mun yi shi cikin nishaɗi da farin ciki bayan shekara 4. Har yanzu dai fa kada ku manta, muna nan a cikin littafin Ahmadu, littafin Rufaida Umar Ibrahim ta rubuto muku shi, kuma littafi na ƙarshe. Na haka ku kasance da ni don jin yadda za ta kasance a ƙarashin littafin Ahmadu Ahmad Labari Na. Bayan shekara 4 rayuwa ta canza min, komai ya dawo sabo a wajena. Gani ga matata, abokiyar rayuwata, farin ciki na, muradina, nishaɗi na. Sannan ga kyautar Allah da na samu har biyu, Amir da Amira. Allah sarki Amirata, na gaishe ki Amirat yar mutan Maiduguri. Da yardan Allah ina nan tafe gare ki zuwa Maiduguri. Kamar yadda mahaifiyarsu ta zaɓa a ringa kiransu da shi, sai ya zamanto tamkar babu wani baƙin ciki da na taɓa yi a rayuwata. Ni Ahmad, ni Ahmadu. Na manta da wani abu wai shi maraici. Iyalina su ne farin ciki na, ba na mantawa da Abba wadda ya zame mini uwa ya zame mini uba. Addu'ata da fatan alkhairi ga Anti Aisha ba zai yanke ba daga gare ni. Na ƙara gyara zama akan kujera ina duban Zahra wacce ke sallah. Amir da Amira suna gefenta suna kwaikwayonta, duk yadda ta yi sai su ma su daidai wurin sujjada sai suka malale kan kafet. Na yi dariya cike da farin ciki, ina jin wani nishaɗi a raina. Jin sautin dariyata ya sa hankalinsu ya jawo ya dagare ni. Amira ta soma tasowa a guje ta taho ta faɗo cinyata, na ɗago ta na ɗora ta, sannan na ɗaga Amir shi ma ina haɗe shi da jikina ina dariya. My angel, ya kuka wuni? Amira wacce tafi Amir wayo da shegen surutu ta taɓa zancen, lafiya lau Abba. Ke ba na hana ku cewa Abba ba, Daddy za ku ce daga yau. Na ɗago na dube ta, ashe har ma ta shafa addu'a. Cikin murmushi na ce, sannu Dr. Zahara. Har bokon ya so maratsa ki haka ne wannan, idan kika zama cikakkiyar dokton yaya kenan? Kada su ce Daddy sai Papa. Muka yi dariya ni da ita, yaran ma duk da ba su fahimci komai ba dariya suka shiga yi. Nan fa na faka mota a ƙofar gidan Goggo, ana ganin mu kaga happy family. Anko muka yi da Zahara na shadda koriya mai duhu, yaran nan ma sun sha kyau, da gudu suka yi cikin gidan nan. Na dubi Zahara muka yi wa juna murmushi muka bi bayan su. A falon Abba muka same su suna taiwa Abba hiransu ta jagwalgwalinsu da yarensu na yara. Yana dariya yana faɗin, kai kai da kai kai dai ɗaga mini ƙafata, so kake ka ƙarisa min ƙafa ka bar ni a zaune. Aka yi dariya, muka gaishe su anti da inna. Inna ta ce, inna ce ta bashi amsa, to banda abinka ai gwara shi angon namu ya hau dai wannan kishiyar. Abba ya yi dariya, ita ta kasa komai. Au, a'a, ku dai kishi kuke yi kenan saboda ta fi ku kyau da iya kwalliya. Yanzu ke kina karama a baya ma baki yi wannan adon ba. Muka ƙara sa dariya. Anti ta ce, ke rabu da shi da Allah dai, ji hajiya. Duk wacce zai samu ai bayan mu za ta bi. Cikin dariya na ce, anti ku dai kawai kishi kuke yi. Inna ta sa hannu ta ɗauki Amir tana, anti kuma ta ɗauki Amira tana murmushi ta ce, ina za mu yi kishi, daɗin abin ma mu ɗin ma mu ma dai muna da mijin. Nan dai muka sake sa dariya gaba ɗaya. Gida dai ya yi daɗi, rayuwa ya canza, komai ya yi daɗi sosai. Lokacin da na tashi tafiya, kamar kada na tafi, na ji haka Abba ya matsa min, dole na miƙe don zuwa bakin aikina. Zahra ta yi mini rakiya, muna isowa zauren na matse ta a jikina. Zan yi missing ɗinki ba kaɗan ba. Ta harare ni kaɗan tana dariya. Kai yayana, kai dai koyaushe muna tare, lokaci kaɗan sai kai wani abu. Na sauke ajiyar zuciya ina murmushi. Ba za ki gane ba ne, amma fa na so a ce zuwa yanzu kin fahimci idan sun samu ne Ahmad ya kasance kowane lokaci yana makale da Zaharansa. Sai murmushi ta ɗago tana duba na, ni kuwa na san waye yayan nawa, wadda nake damuwa da damuwarsa, nake farin ciki da farin cikinsa. Ni kuwa na san waye yayan nawa, uba ga 'ya'yana. Fata na Allah ya bar ni da kai har ƙarshen rayuwata. Ta ƙara shigewa jikina, na ƙara riƙe ta gamgam, ina sauke ajiyar zuciya a kaikaice na ce, baby na, kin tuna lokutan da Ahmad ɗinki ke fama da matsalar cikin gidan gida da na waje ‘yan uwa? A yanzu dai idan kin duba, a rana ɗaya Allah ya canza wa Ahmad rayuwa, ya so mu mallaka masa kenan, sannan ya gyara masa zamantakewar iyayen Ahmad da Zahara. Ya ƙara Allah ya ƙara azurta mu da yara biyu masu tarin albarka. Ba a nan hukuncin Ubangiji ya tsaya ba, sai da ya shirya Ahmad da iyayensa waɗanda baya so ba su ɗauke shi a komai ba a baya. Yau kuma komai na baƙin ciki ya zama tarihi a rayuwar Ahmad. Ba zan taɓa mantawa da Badamasi ba, domin shi ma ya taka rawar gani a wajen ɗauke mini damuwata ta hanyar nasiha da rarrashi. Ya Allah ya sauƙi anti Aisha lafiya, fatan alkhairi a gare ki ba zai ƙare ba kuma ba zai yanke ba. I love you, I love you so much my baby. Shigowar ki rayuwata alheri ne wadda har gobe ina ganin sa. Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Zahara ta ƙara manne jikinta a cikin nawa tana faɗin amin, amin, amin yayana. Ganin fa muna shirin faɗawa wani hali ne sai na tuna a inda muke na matsa ke. Kin ga za mu yi abin kunya ko? Dan Allah yi haƙuri. Tana dariya, to ni dai kan babu ruwana. Na ja hanci, ki shirya daren yau kam sai mun samu Little Zahara insha Allahu. Ban saurari cewar ta ba ma na yi gaba, sai dai furucinta dole ya tsayar da ni. Lallai kam ni dai ba yanzu ba. Na waigo, to ai kuwa zan kawo miki yar Alhaji sai ku zauna tare, kin ga sai ta haifo mini yan uku. Ta biyo ni da gudu tana kukan shagwaba, na saurin ficewa ina dariya, Allah sarki, yayin da nema na saurin tattara ko matsayina na gudu zuwa ganin sahibar tawa tare da kammala shirye-shirye na abin da ke gabana, ga kuma tafiya da ya taso mini. To don haka nake muku fatan alkhairi da kuma hutawa a nan, nake kuma roƙon addu'a a gare ku. Nan kuma shine ƙarshen littafinmu na littafin Ahmadu, wato Ahmad, littafin Rufaidat Umar Ibrahim ta rubuta muku shi, faɗakarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Don haka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari na littafin Ahmadu. Sai mu haɗu a labari na gaba, wato darajar ‘ya'yana. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da ku littafin Ban Yarda Ba yana nan tafe gare ku, kuma da yardan Allah littafin Ban Yarda Ba ya fita, an kammala aikinsa, za ku iya samun shi Kai tsaye a gare ku, don haka ku dai ku nemi Ban Yarda Ba don jin yadda za ta kasance kuma da menene ba a yarda ba. Littafin da ya samu rubutowa daga Ruƙayyat Ibrahim ga wata maman Katoto, wai maman jariri ko maman Shamsuddin ne. To dai na gaishe ki babban sista.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan kenan kun saurari labarin Ahmad, wato Amadu, daga bakin ɗan Hamza wanda kuka fi sani da Bin Hamza. Littafin Ahmad littafi ne wanda yake nuna abubuwa iri-iri, sannan kuma ko in ce ya koyar. To Allah ya ba mu ikon amfani da wanda za mu yi amfani da shi, wanda duk bai dace mu amfani da shi ba, Allah ya ba mu ikon canzawa mu gyara. Albarkan Annabi da Alƙur'ani. Za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara tunatar da ku cewar mu ne muku albishir da cewa littafin Ban Yarda Ba ya fito, yana nan a kasuwa. Insha Allahu za mu gaya muku ko ina inda za ku same shi. Bayan shi ko ma wani littafi ne ya fito sabo, in kuka je wannan gurin za ku samu, da ma tsoffi ga baki ɗaya. A duk inda kake, kike, muke duka za ku same shi insha Allahu. Kamun nan dai na nan kusa wanda muke tare da su 'yan Taraba, za ka iya garzayawa kai tsaye ka tafi shagon Alhaji Haka Haka, za ka samu audio CD Ban Yarda Ba yana saidawa ga mai sayan ɗaɗɗaya har ma sari. Kai tsaye za ka iya tinkaran Alhaji Haka Haka. Da nufin kana son littafin Ban Yarda Ba, ba iya littafi ba, yana saida duk wani nau'i abin da ya shafi faifayin CD za ka same shi a wurin, DVD da na audio da na kallo duka gaba ɗaya za ka samu a wurin, kama ga fina-finan Hausa, fina-finan India, Amurka, Chinese, Japan da dai sauransu gaba ɗaya za ka samu. Audio CD za ka iya samun waƙoƙin Ɗan Ƙwairo, Shata, Ɗan Maraya, kai ko ma wani iri ne waƙoƙin mutanen wanda suka yi da a raye da waɗanda suka wuce, duk za ka same su insha Allah. Wa'azi na manya-manyan malamai duka za ka sami audio CD shi sabo a shagon Alhaji Haka Haka, kantin Alhaji Haka Haka da ke cikin garin Jalingo. Kantin Alhaji Haka Haka kanti ne wanda ya samu kyakkyawan aiki, wanda duk wani fim da za ka kalla a wurin insha Allah za ka sayi ko duk CD da ka saya ko kuma DVD da ka saya na kallo, ba za ka samu matsala ba, wanda in ka je ba babu ka saya ka je ka dawo ka ce a baya yi ko yana tracking da dai sauransu, saboda ingantattun kaya yake saidawa kuma sai an gwada ko da komin yawansu. Fim idan ya fito a yau, insha Allah gobe yana cikin garin Jalingo. Kowane irin fim ne, fassara ne wanda ba fassara ba, inda har a nan Najeriya fito da ma na tura da ma na ƙasar mu na wajen ƙasar mu baki ɗaya, in dai har ya shigo to da ikon Allah kamar yadda ya shigo kowane wuri, a yadda za a shigar da shi a Kano a ranar da aka fara saidawa, in ka je garin Jalingo za ka same shi. Fina-finan Indiya fassara kowane iri ne, algaita daga ranar da aka ce yau sun sake fim, ka je shagon Alhaji Haka Haka za ka same shi. So kada ku ce na cika ku da yawan baki. Shi shagon Alhaji Haka Hakan nan kan a ina yake? Wasu na san za su tambaya, da 'yan gari da waɗanda ma ba 'yan gari ba. To kai tsaye ka nufi layin Ɗan Dauda, yana nan a gefen titi, shagon Alhaji Haka Haka, ko kuma ka gangara gefen kasuwa daidai da police station na kasuwa, an ka gangara kaɗan ka je hanyar da za ka gangara gadan Babboji, nan ma akwai shagon Haka Haka. Babu abun da ba za ka samu ba nan da can duka, wanda ya fiye ma kusa shi za ka tunkara, ko kuma kai tsaye za ka iya. To bara dai na tsaya haka, kada a ce. Kada ku manta dai kuna tare da Taskar Ɗan Hamza kamar yadda kuka sani. Bayan nan mai gabatarwa sannan mai magana shine Sadiq Namiji Wan.
Zan yi amfani da wannan dama kuma na isar da saƙonni daban-daban, ɓangarori daban-daban. Har ila yau muna ganin saƙonni da yawa, sannan muna jin yadda ake yabo sosai. To Allah ya ba mu iko mu kuma mu ci gaba da faranta muku. Sannan kada ku manta ku ci gaba da yi mana addu'a. Wannan shine soyayyar da kuke nuna a gare mu, kuma tabbacin kuna son littattafai. Bayan nan ku sani cewa duk wani abun da kuka saurara a cikin littafi wanda aka karanta, so da yawa ƙagaggu ne, ƙirƙirarru ne. Kada ka yi kallo zuwa halin da kai baka kai, kai Allah bai kai ka ba, kai tunanin ya kamata a ce ka kasance a wannan hali har ka bata. Duk wani abun da ka je a labari, ka ɗauke shi a labari, ka ɗauki abun da ya dace darasi. Dama amfanin labarin kenan. Darasin da zaka ɗauka a ciki shine ka yi amfani da abun da ka samu. Kada ka kuskura ka kaddara kai baka da ƙarfin da za ka yi abun da wancan yi, ka ce kai ma za ka yi. Akwai abu daidai ƙarfin ka. In kai duba zuwa labari, takan iya yiwuwa yana iya farawa daga talakanka, ko ya fara kana attajiri, amma aka bada labarin ka sai ga dacen kai ba kowa bane. To dama haka rayuwa take. A yau an haife ka, in ka kwana ba abin da dalili ko kuma wani abin da zai sa ka koma gobe, ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Ka riga da ka zo, babu mutumin da zai maida ka gobe wai ka maimaita shi, sai dai idan numfashinka ne ya ƙare. Wannan kenan shine. Bayan nan ki sani, ka sani, mu sani gaba ɗaya. Ki kaddara dukkan wani abin da ya faru da ke, ya faru da mu baki ɗaya, kaddara ce daga Ubangiji. Sannan abu ne wanda yana rubuce, babu wani mai canza shi. To kar ki manta, na san mutane da yawa, wasu da yawa, especially mata, ba sa ɗaukan komi, wasu suna ɗaukan komi kaddara, wasu suna ɗaukan cewa kaddara, in an ce kaddara sai ka rasa ɗan uwanka, ko kuma ka yi asaran wani dukiya, ko kuma ka je ka yi da dai sauransu abubuwa iri-iri. To kaddara, in an ce kaddara, a komi akwai kaddara. Hatta shi so ɗin karan kansa kaddara ne. Idan har Allah ya sa ma son wani, to kaddara ce wanda idan har aka zo aka samu matsala, bai kasance mijinki ba, sai ki kalla kin ɗauki hakan, ba za ki ɗauke shi a mazaunin kaddara ba, sai ki ɗauka ki fassara shi da wani manufa. To fa shi kaddarar mutum yana nan a kowane yanayi, Allah yakan iya jarabtanka. Kuma sannan Allah ya jarabci wanda shi ne fi kowa son mu, kuma shi ne yake jarabtan mu a kowane yanayi. Allah zai jarabce ki da son mutum, ko da wannan mutum ba alkhairi bane a gare ki. Sannan kuma ba dole bane idan kina son abu a ce duk abin da yake so a rayuwa ki same shi. Sannan kuma ba na ce haka don ce don ka nemi abu ka same shi ba alkhairi bane a gare ka. A kawai dai na faɗi haka ne kama in kai duba ko kika yi duba yanayi irin na mutane a wannan zamani. Za ki ga mace ce ta tashi tana soyayya da saurayinta, wanda shi ma zan ce yana son ta sosai, tana son shi sosai. Sai ki ga ba dole bane iyayen ko iyayen ki ko nashi su amince da shi, ko su amince shi iyayensa su amince da ke. Kin ga ba zai taɓa yiwuwa ya ɗaura ma kansa aure ba babu yawan iyayensa, saboda dalilai da yawa, idan har yana yi musu biyayya. To ki ɗauka hakan ƙaddara, ko ka ɗauka hakan ƙaddara ce a rayuwarka. Kada ka yi mata Allah isa, haka za ki ma kada ki masa Allah isa, ki masa uzuri. Sannan kuma ki ɗauka wannan abun ya faru ne daga Ubangiji, tun can ma shi ba mijinki ba ne. Idan kuma mijinki ne, babu mai canzawa, ko da ya tafi zai dawo gare ki komin daren daɗewa. Bayan nan dukkan wani mutum, ko ko duk wata halitta da take nan a doron ƙasa, jinsin mutane, tabbas yana da abun da ya shi. Ina nufin duk wani ɗa da iyayensa. Duk wani mutum an haife shi ne, yayin da aka haife shi kuma yana ƙarƙashin iyayensa, a haka ya taso har ya waye gari ya tsinta ya gane shi wane ne. To kamar yadda kowa aka haife shi, ba kowa ne ke haifa ba. Wani yadda aka haife shi, Allah bai ba shi haihuwan har ya koma ga Ubangiji, ba dan baya son shi ba, sannan ba dan ya ware shi ba. Allah shi ne buwaye gagara misali, shi ya san abu da ke daidai. Allah ka ba mu iko, sannan kuma ka ba mu haƙuri akan Ka ba mu ikon jure wa duk yadda ka jarabce mu, ka sa ka ba mu iko mu gane cewa wannan abun daga gare ka yake, sannan mu kaddara kai ne ka sanya mu a hakan domin cin jaraba. Allah ka ba mu iko mu cinye jarabawan da za ka yi mana baki ɗaya. Sannan gani gare ku ‘yan uwana, iyayena, ƙannena, yayyuna, ba za mu taɓa daina cewa muna karanta littafi ne ba don komai ba illa don mu ga mun faranta muku kuma mun canza ma wasu rayuwa irin munanan rayuwar da suke kasancewar ba su da mai zaunar da su ya koyar da su. Bayan nan, iyaye mata, menene yasa mahaifiya ba za ta ja 'yarta jikinta ba? Shin me yasa kike nuna cewa, me yasa kike barin 'yarki take yin abu da kanta? Daga lokacin da aka ce ɗiya ta fara girma, tun kan ta kai matsayi, ki fara nuna mata matsayin nan, matsayi kaza zai riske ki a rayuwa. Daga lokacin da kika tsinci kanki a hali kaza, to ki kaza shine dalilin kaza. Kar ki kuskura ki ce 'yarki ba ita ce ƙawarki ba. Kada ki kuskura ki sa ma 'yarki tsoronki. Kada ki kuskura ki nuna ma 'yarki ba in tana da damuwa ba ke za ta gaya ma ba. Kada ki kuskura ki ma nuna ma 'yarki jan ido, ba kuma ina nufin ki sakar mata ba. Ki ja 'yarki a jikinki tun tana jaririyanta, kamar yadda kike santa a rai kuma kike janta tana jaririya, to hakan ta fara girma ma ki nuna mata hakan. Ki sakankance ki zanna da ita, ki taɗi da ita kamar yadda za ki taɗi da ƙawarki, aminiyarki. Ki sani 'yarki ta zamto haka a gare ki. Wannan shine zai bata dama duk wani yanayin da ta tsinci kanta a ciki, yadda take jin kanta za ta sanar da ke. Ki rinƙa yi mata nasiha cikin lallame da lumana. Wannan shine zai ceto mu daga halin da muke ciki a ƙasar nan, ko na wa'ance a wannan zamani. Dan Allah iyayenmu, ku yi ƙoƙari ku cetar da rayuwarmu daga cikin munanan ayyuka. Duk lokacin da kika ba ma 'yarki tarbiyya na gari, tabbas zai amfani al'umma da yawa, ba iyake ba, dukkan jama'a za su amfana da wannan. Muna samun rauni, gashi ba tarbiyya ne babu ba, amma ja a jiki shi muka rasa. Ana barin yara suna mu'amala da ƙawaye, su ne abokanan shawarinsu akan komi. Kuma wannan ganganci ne gaskiya na iyaye, wanda zan iya cewa suna bari hakan ya faru. Wata za ta ga tsakaninta da ɗiyarta a kullum tana hantaran ɗiyarta, in ta yi abu ba za ta ce mata wannan ba daidai ta yi ba. Wata ma subhanallah sai ka je tana mata baki, a in duniya ce ai ta ishe ki riga da wando, tana ma jiran wanda bai zo ba, ba kaza zaki ba, ga duniyar ki. Haba subhanallah, kar ki manta ke fa mahaifiyarta ce, duk abin da kika faɗa tamkar rubutu ne akan dutse, Allah zai amsa saboda ke kika haife ta. Kin ga kenan tamkar kin yi mata baki ne, madadin Allah ya shirye ta kuma sai ki kalli ta ƙara lalacewa. Kin ga ta lalace za ta iya lalata wata ta dalilin mu'amala da suke yi. Kin ga wannan kwata-kwata bai dace ba. Dan Allah ina roƙonku da hannu biyu, dan Allah a kiyaye da irin waɗannan abubuwan. Su tari irin waɗannan abubuwa su ne suke canza yara. Ki kalli yarinya ta tashi tun tana ƙarama da wani hali wanda sai a hankali. Za ki ga ɗiya tana makaranta ta samu ilimi daidai gwargwado, amma aiki da shi ya gagara, sakamakon da ana rasa abin da za a haɗa a yi aiki da shi. Shine da ko mutum ya je ya yi karatu, idan har ba a nuna masa yadda zai amfani zai mori karatu ba, zai wahala ya amfana, musamman ma mata suna da rauni sosai. To don Allah ki nuna ma ɗiyarki, kin ga kama daga lokacin da take fara tashi, dukkan wani abu da take ji a jikinta ki tabbatar mata da fa za ta ji tun kamun lokacin yayi. Za ki ji iri kaza, in kin ji iri kaza, kaza ne zai same ki. Idan kika fara jin kaza, kaza za ki, ko da kaza ne ko a ina ne, kaza za ki, shine abun nan kaza. Na sani dukan uwa ta san abun da nake nufi a nan gurin, ba sai na bayyana na faɗa ba. Kasancewar abun da kowa ne ya sani, mahaifiya ta san wannan. Dan Allah a kiyaye, a kiyaye, shine fatanmu. Bayan nan ƙorafe-ƙorafe yana yawa akan cewar muna hana mata da yawa ayyukan cikin gida, wata ma ko ibada ba ta iya yi idan tana sauraron littafi. Wai shin mun fara yin haka ne saboda mu muku haka? Mun fara yin haka ne saboda madadin kina ɗaukar littafi ki je ki karanta a gefe, sai ki yin aiki saboda kina karatu littafi.
Sai aka sauƙaƙe miki, ke kenan wanda kina ma iya samun littafin ki karanta, an sauƙaƙe miki. Madadi, why not? Idan kina da aiki, ba za ki kunna ki saka a gefen kunnen ki kina ji kina yin aikin ki da ya dace ba? Idan kika saka sound ɗan daidai kina sauraro, mutum ko daga ina yayi magana a cikin gidanki za ki ji, tunda dai yana yi da ki, in dai matuƙar da ke yake, za ki iya tsaye da abun ki ci gaba da aikin in ki saurare shi. In kuma aikin ki kike yi, wannan abun fa ba zai taɓa hana ki aikin ki ba, ko ya yake aikin cikin gidanki. Amma kin ga kina ɗaura mana laifi, ke ku da muke domin ku, ko kuke sa a ɗauki alhakin mu. Ba kalan abun da ba a faɗa a gare mu, ba irin barazanar da ba a nuna daga gare mu. To kun ga idan kuka kiyaye wannan, tamkar kun ceto mu ne daga wani wannan yanayi. To shine za a ce ba dan makiya na gaske da gaskiya ba, ai babu abun da zai sa mu ji takaicin aikata abun da muke aikatawa. Wannan kenan. Allah ya ba mu ikon amfani da abun da muka ji, wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka faɗa ba daidai ba Allah ka yafe mana. Allah ka shirye mu shirya irin ta addinin musulunci. Allah ka tseratar da mu ranar gobe kiyama. Allah ka samu a cikin ceton annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, albarkansa da alqur'ani. Na ajiye ku a nan, kada ku manta kun saurara daga bakin Sadiq Namiji One. Allah ya ba mu ikon fitar muku da sabbin littattafai insha Allah.